Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi ta'a ga Allah, suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi ta'a ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, ina roƙonka ka ƙarfafa muka aqidar sunna. Allah muna roƙonka ka ƙarfafa mu, ka tabbatar da dugadugan mu kan aqidar sunna. Ya Allah, ka sa mu yi rayuwar mu ahli sunna. Ubangiji Allah, ina roƙonka in mutuwa ya kai za mu mutu, mu abin da muka zaban mu kanmu muke roƙon Allah ka muna shine ka kashe mu ahli sunna.
Amin.
Ubangiji Allah, ka kashe mu ahli sunna. Sannan Allah ka sa ran da muka mutu ahli sunna su ɗauke mu, su muna wanka, su sa muna likafani, su bisa mu.
Amin. Amin.
Don mu samu yanda aka yi, yanda ke yake tabbatuwa cikin sunna annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a maka wanka irin ta sunnan manzon Allah, a sa maka likafani irin ta sunnan manzon Allah, a ɗauke ka daga gida ana tafiya da kai yanda aka tafi da sahabbai, a kai ka a saka ka cikin rami yanda aka saka sahabbai, bayan an rufe ka an kare, abin da manzon Allah da sahabbai suka yi a maka wani.
Allahu Akbar.
Amma ba irin na 'yan bid'a ba, na 'yan kwamacala. Abin da sa muke roƙon Ubangiji Allah ya sa 'yan sunna su bisa mu. Amma kai da kake son 'yan darika su bisa ka, ka iya kai wannan addu'a.
Eh.
Mun gane? Kai da kake son 'yan bid'a su bisa ka ba laifi ba ne.
Sam.
Ka gane ko? Ka bar damuwa da abin da mu muke roƙon Allah. Ai mu in abin da nake roƙon nan bai maka ko, roki Allah dan darika ya doke ka kai.
Wallahi.
Ka gane ko? Roki Allah in ka mutu ma kar wani sunna ya zo wuri an darika su je su bisa ka. Roki Allah su saka rami. Roki Allah su ranka su karanta maka alhaikum takafur. Duka roki Allah. Amma mu muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wataala, in na mutu ina roƙon Allah, Allah ya sa Ahlus sunna su bisa ni. Kuma na darul hadis.
Amin.
Mun gane, na ga muku muka mutu ko gida muke a kamu masallaci. A zo a muna wanka, bayan muna wanka a saka muna likafani.
Allahu Akbar.
In an mutu ka a jira wai ƙarfe 10 ko 12 da an mutu da awa da yawa a wuce da mu. Bayan an kai abin da nake son ku jima sosai ne, in kuna sai kuna Allahumma ighfir lahum nan, ku jima wurin sosai. Wurin da na roke ku ku yi kama awa guda kuna addu'a Allah ya fi ne. Kun san an zo da kaya sosai, shaida yafiyan Allah. In an je wurin ramin na shaida yafiyan Allah, to wurin kurun nake roko a jima. Amma in an komo gida ko zaman ta'aziyya, wallahi ni ka amin.
Allahu Akbar.
Wallahi ni Anas ka amin zaman karɓan ta'aziyya, ni ban so.
Sam.
Ni ban so, bai tabbata cikin sunna ba, ni ban so. Kun gane ko? Wani dangi na da zai damu ba kamar ta'aziyya ba, fita harkan shi, yi wasi da shi kawai.
Kawai.
Ka ce Anas ya ce kaman bai son zaman ta'aziyya, daga makabarta kowa ya wasi.
Allahu Akbar.
Wanda za shi matan shi tafi wurin matan shi, wanda za shi kasuwa ya je kasuwa, wanda za shi wani kasuwa kowa ya je kasuwanci. Kurun ku bar ni cikin ramin nan. Kun gane? Wallahi ba da wasa nake yi ba. Kar kuma in mutu wai wani babba zai bar ayi wannan abin, ku ce Anas ya ce bai so.
Allahu Akbar.
Kai da kake so a maka, amma ni ban so. In na mutu ko te kujeru ka a ajiye na. Mun gane ko? Daga maka sannan ban son wa'azin kwana uku.
Sama.
Wallahi ko limamin sunna ya zo ku ce Anas ya ce bai so, liman mun yafe tafi. Ba mu son wa'azin kwana mai uku. Tafiya lahira ba wasa ba ne. Tafiya lahira ba kuma sanci ba ne. Za a je wurin Allah a je da kai da shegantaka. Shi yasa wanda ke son gargajiya ka bara maka gargajiya, amma mu ba mu son gargajiya. Abinda muke so shine abin da ya tabbata cikin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu a bisa sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya nuna muna gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah muna roƙonka ka tabbatar da mu a bisa sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu yi rayuwar mu ahli sunna, mu mutu ahli sunna. Sannan Allah muna roƙonka alfarman da muke so ne kiyama ka sa mu tashi gaban ka ahli sunna wal jama'a. Bayan babu shakka ina sake jaddada godiya mai yawa ga Allah subhanahu wataala wanda a cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwar mu a cikin wanga rana mai albarka, lokaci mai albarka, don gabatar da darasi a cikin littafin mu as-sihr.
Amin.
Bayan babu shakka muna cikin wato watan safar.
Safar.
Yana da kwana ɗaya ɗaya 27.
27.
In na ga ina muku batun Safar kwana 27 gafa, in ka koma 1446 years ago, yanzu aka manzo Allah bai da lafiya, ya fara rashin lafiya. Wallahi ba lafiya yanzu.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka koma 1446 years, yanzu aka nuna muku magana ga duka ba lafiya. Hankalin kowa ya tashi, ana shiga ana fita. Yanda ya saba a jiya, shekaran jiya ba haka ba ne. Al'amari ya sake. Ana tunani ya za yi manzo Allah ya samu lafiya. Kun gano wannan karatun? Shi yasa mun kama magana kenan har mu zo mu kai yaushe zai mutu. Sai mu ga ran da ya mutu na wasu sun mai da shi ranar buki. Wallahi in ba don kiyama an yi tashin kiyama ba, da wayannan da sun tuce mu.
Wallahi.
Shi yasa muna gode da Allah da yasa za a yi tashin kiyama, kowane dan iska ya ga matsayin shi, wanda ya bi gaskiya kuma ya ga matsayin shi, ko ba haka ba? To bayan la watan Safar na da kwana daidai 27, hijiran manzo Allah na da 1446, miladiyan Annabi Isa 2024, muna cikin watan August, yana da kwana daidai 31, in ji su kenan wai yana da 20 nawa?
31.
31 days. Bayan Allah ga munan na masallacin mu na Ahlus Sunnah wal Jama'a, Jami'ut Taqwa, ƙarƙashin makarantar mu na Darul Hadith, don gabatar da darasi a cikin littafin nan mai suna As-Sihru. Sunan shi kenan Khataruhu. Mun gama da khataruhu, at-tahassun minhu, yanzu na mu je kan tahassun minhu, sai nan kuma kaifiyatu hallihi. In Ubangiji Allah ya jarabce ka, sihiri safi ya kama ka, zaka je wurin malamin boka ne, zaka sha rubutu ne, laya da ka sa, ko a'a akwai yadda sunna ya nuna maka, shi ma karatun ya zo.
Ina.
Don ba mu yi wanga karatun ba sha tuci mutane mu baki ɗaya. Wallahi manzon Allah da kuka ganin ga, in dai batun addinin ga bai bar komi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
In dai lamarin addinin ga ne, na ransa da Allah da ya busa min rai, ba abu ƙwaya dai da manzon Allah ya bari wai wani dai zo bayan manzon Allah ya gyara mai wannan abin, ba shi. Yace ba abin da zai kai ku gidan aljanna, na yi bayani. Aikin da kuma in ba ku yi hankali ba zai kai ku tan jahannama, shi ma na yi bayani. Ban bar ma kowa komi ba. To abin da ya bar manzo Allah ya zama Muhammadun Rasulullah. A bayan la babu shakka muna roƙon Ubangiji Allah cikakken ikhlasi, saboda aikin da babu ikhlasi aikin banza ne. Shi yasa zaman da muka yin ga Allah ya sa mun zauna ne don neman yardan Allah. Barin ga muku daɗin ikhlasi. In kai istihdarin Allah ka aje kowa gefe, in za ka yi ibada kana jin daɗi. In ka yi istihdar, bi ma'ana in kana muraqaban Allah kaman kai aikin ga saboda Allah zai yi, ba ruwanka mutane nawa ke gabanka, ba ruwanka wani ya zo wani bai zo ba, mutane nawa ke kallo na, ba ruwanka waɗanda kake ba da karatun nan sun amince ko ba su amince ba, ba ruwanka ya yi ma mutum daɗi ko bai yi ma mutum daɗi ba. In kana da ikhlasi duma ba ruwanka da wanga duka. Sannan kuma ikhlasi kun san energy drink ne, bai kana gajiya. Duk wanda ke aiki saboda Allah bai gajiya. Wanda kaga ga ya gaji ya bari, dama akwai abin da yake nema. Kun gane? Kara lokacin da muka zo muka fito America muka fara tafiya, muna tare da mutane da yawa, ana ta zuwa ana shiga ana fita, sun gudu.
Yawa.
Ashe ba manufan tafiyan sunnan nan ba shine manufan su ba, wani abu daban suke nema da muka musu firjanjam. Shi suka wasu suka bar mu. Kaga gashi muna karatu cikin kwanciyar hankali.
Allahu Akbar.
To kaga in kana yi da ikhlasi saboda Allah, ba gudu ba ja da baya, ba ruwanka wani na tare da ni ba wani tare da ni, ba ruwanka jiya ni da wani muna tare, yau mun wayi gari ba mu tare. In kana yi da ikhlasi ba, ko gaba so 30 za ka yi ko so 100, kaka da ka bari dame ka. Irin a ce kamar ai da akwai wani ba shi, da su wani ba su wani, to da ba su wani mun bar sallah ne.
Wallahi.
Ka aji mahaukaci, dama muna sallah saboda wani ne. Kaga wai saboda wani ya bar zuwa masallaci mun bar karatu.
Sam.
Akwai wani bi saboda kai ma ban ya faɗi wani abaran da ban ganka ba, shin samu yi magana da kyau. Sannan inda kake zaune nan, barin ga muku, kun ga da kake zaune ga akwai wani ya ma kurin kan nan.
Sise.
Wallahi mutane da yawa sun ma inda kake zaune ga, tashi ka gani.
Allahu Akbar.
Musamman inda nake zaune ga.
Sise.
Ba da ku ba ma, musamman barin tashi ka gani.
Wallahi.
Ga kai mamaki.
Yawa.
Shi yasa ko ba ka an yi me? An yi.
An yi.
Ko ba ka an yi. Kaka wallahi wallahi ko ba ka an yi ne.
An yi.
Ko ba ka an yi. Allah ne in ba shi cikin abu bai yiwuwa.
Sam.
Amma ba wanda ba shi ba yi. Sheikh Tawfik ya fara tafsiri nan ga malam shi ka gani.
In ana tafsiri nan kamar Arafa da ya mutu an bar tafsiri, to balantana kai mai saurara.
Wallahi. Ana yi. Sise.
Manya-manyan alaramomi suna zazzaune nan gari su baba Malam Shuraihu, Baba Jeke, su abin nan Baba Muntaka, Baban Mubarak Muntaka kenan. Da ga wurin masallacin ga lokacin na garin zaman shi nan ga ba a taba tafsiri masallacin gaba shi ba.
Allahu Akbar.
Baba Audun Gyare shi ma ga wurin zaman shi. Malam Ya Musa ya ga wurin zaman shi. Malam Abakar Sisai ga sunan su, Malam Husaini duka suna nan, ba su an bari, balantana kai.
Allahu Akbar.
Wani na ba na tafi.
Sise.
Yi ma wayansu ba mu ba.
Wallahi.
Wallahi ba wanda ya bar nan gani zai dame ni.
Sama.
Sam kana na alhamdulillah, amma ka gaji ka tafiyanka ko oho.
Wallahi.
Shi yasa kai maka kaman kana min wani babin da kake min, ina yi ma kaina ne, kai ma kana yi ma kanka.
Sise.
Kowa na neman ladan shurin Allah.
Huwa.
Ran da kace ka gaji da neman ladan, ni na ruwana.
Sise.
Wani yana mai kaman tafiyan ga shi ke in yana nan nan.
Wallahi.
To ba komi ke sa mutane su ji haka ba. In shugaban ya dogara kansu yana ganin su ne, in ba su ba shi, shi ke kawo wannan. To yi ba ka gani ko muna nan.
Allahu Akbar.
Shi yasa muna roƙon Ubangiji, ma'anar magana nan ga duka shine ni in zauna saboda Allah, kuma ku zauna saboda Allah.
Huwa.
Mun gane in kana yi saboda Allah ko na bata maka rai ka zo.
Amin.
Ni ma ina yi saboda Allah ko ka bata min rai na ne. Wanda kaga da yana abu ya bari, to dama da ya fara ba saboda Allah ba ne.
Na'am.
Wanda kaga ya fara abu mai ban sha'awa aka wayi gari wai saboda wani abu ya bata mai rai ya bari, to dama da ya fara ba saboda muke ba.
Allah.
Shi yasa muna roƙon Allah ya sa mu yi saboda Allah. Wanga mukaddima kenan.
Amin.
A bayan Allah littafi mu shine as-sihru. Wanga sihirin ga mu yi karatun sa, muka yi bayanin da dangers wannan sihirin nan. Mun gane yana babban danger shine mai da mutum mushriki. Har ya in baka tuba baka kai gaban Allah wutan jahannama. Ko jahannama sambai baka fita, ka shiga tutur kenan, Allah kiyaye. To babban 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 hatarin tsafi da boka da subu kenan. Allah kiyaye kowa da subu. Abinda iyayen mu suka mai da shi ba wani abba. Sai muka fita wurin nan muka ce to yanzu she malam ya sabon mawdu'i ya ce talibu sihiri, shi mai nema a mai safi. Shi ma muka ce malam ya hukuncin mai nema a mai safi? Mai nema a mai safi wanda ke zuwa wurin malamin boka, wanda ke zuwa wurin malami mai duba, wanda ke zuwa wurin mai tsafi, to shi ma a shar'ance yana da lada ko bai da lada? Ina ce lada, mugun lada. Kun gane karatun ka, yana da alhaki ko bai da alhaki? Shi malam ya ce ai talibu sihiri sharikun lisa'iri fil ithmi. Mai safi da wanda ke bar a mai safi, malamin tubbu da wanda ke zuwa wurin malamin tubbu, malami mai boka da wanda ke zuwa wurin mai boka, da mai duba da wanda ke zuwa wurin mai duba, duk mushrikai ne.
Na'am.
Ba wani wai ai malamin shi da yake shi duka guda ne, jahannama sambai. To shine malam ya kawo maganganu da yawa, har ya kawo muna magana a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab da ya ce yana daga cikin naqidan ko kuma naqidun min nawaqid al-islam. Amma nan da ya ce naqidan na ai birtikabihi naqidan min nawaqid al-islam, shi zama inda zama mubtada, shi zama naqidun min nawaqid al-islam. Sai ma ya ce huwa ridha bis sihr, yadda da sihiri kurun na mai da kai arni, yadda da sihiri na mai da kai ridda, yana sa kai ridda. Allah ya kiyaye mu baki ɗaya. Mun yi bayanai har muka kai inda malam ya ce domin mafi yawa, Allahu akbar,
Allahu Akbar.
in kaga wani za shi wurin safi zai ma wani illa ne, ko zai ma wani illa ne.
Ina.
Mafi yawa in kaga wani za shi wurin safi yana neman ya cutar da wani ne, ko ba haka ba? To neman cutar da wani mafi yawa wanda za shi wurin safi hasada ke kai shi, ko wani makiri, kun gane ko wani mayodari. To shine malam ke nuna sakayyan wannan, har malam ya ce wa ma min yadin illa yadullahi fawqaha wa ma zalimun illa sayubla bi zalimi.
Mana ya ce ba wani hannu face na Allah na saman sa. Bi ma'ana duk wani kowa ni da ku duka baki dai Allah na saman kowa. Ba wani abu da kake gani wai zaka yi kai baka, wallahi wallahi tallahi billahi alazim, ba abin da za mu kulla face Ubangiji Allah ya sani. Ko ya kake da ƙarfi, ƙarfin Allah na sama da naka. Ko ya ka iya makirci, in Allah zai rama maka yafi ƙarfin naka. Shine Allah shine yake cewa ma min yadin illa yadullahi fawqaha. Shi ya ce wa ma zalimun, ba wani azzalimi, ba wani zalimi, macuci azzalimi face Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabce shi da azzalimi irinsa. In kai makiri ne, Allah ya jarabce ka da makiri da ya fi ka makirci. In kai mai tozarta mutane ne, Allah ya jarabce ka da mai tozarta mutane. In kai mai tsubbu ne, Ubangiji Allah ya jarabce ka da wanda ya fi ka iya tsubbu. Akwai wani mai tsubbu daga nan ga yana tsubbu yana cuce mutane, ana ce mai botobiya. Ina jin lokacin da aka yi shi kuma shin ba a fi mutane da yawa ba. Mu Allah ya sa muna nan. Sunan shi botobiya. Ko alayyawa ba sunan kenan ko? Ya sunan shi? Botobiya. Malam fa ba wasa ba. Mai safi ne yan kuma shi na zuwa wurin shi daga abin nan ofinsu yake. Ana zuwa a ofinsu. Lokacin titi ma bai da kyau, amma ana zuwa wurin cikin nan tes kenan. Ana zuwa wurin shi malam. Da ka je na shi ce man kamar ya ne. An kai matan kuma shi da yawa wurin. Da yawa sun kai mutanen kuma shi, wallahi baka sani rabin kuma shi jahilai ne, shi wani jarabta ya sauko. Wanda kake girmama shi kamar mutum, in jarabta ya sauko shi kaga ashe kashi ya fi shi hankan shi. Suka kakkai iyalan su wurin, ya tutuci mutane, ya kakkarbi kuɗi, ya gine-gine, ya yi abubuwa. Shi kenan ana nan shi Allah ya jarabce shi da wani mai safi ya zo ya gaishe shi. Ya ce to kai na ji wai kana safi, ya ce to da wannan so mu yi business ni da kai. Shi kenan malam, wani business ne? Ya ce ni ba wani safi nike, ni kuɗi nike karawa. Ya ce duk abin da ka samu gabaki ɗaya na tams maka shi so 12. Ya ce to shi kenan. Malam Batobi yana kallon wanga bawa Allah, ban son kira shi don shi wani dattijo ne cikin kumashin ga. Shi ban son kira sunan shi cikin kumashin ga. Mu da yaran shi muka je school. Malam da ya haka ya ata in ka ce kai ne yayi maganar kai. Da yayi haka, sai ya buga iska, sai akuya ya fito cikin bango yana aman kuɗi. Wai wa haka ka ga muna? Wai shi kenan, sai boto biye gani. Ya ce to wanga kadan kenan. Shi kenan. Shi ma damfaran da ya da mutane duka shi ya gaggama ya kawo kuɗi ya ba shi wanga mai damfaran. Shi ya tashi da shi. Ciwon zuciya ya kashe shi, shi ma ban sani ko. Shi yasa shi Allah ce wa ma min yadin illa yadullah, wa ma ya ce wa ma min yadin illa yadullahi fawqaha wa ma zalimun illa sayubla bi zalimi. In ka ce kai ne iska ne, she wani ya zo she kaga kai ƙaramin dan iska ne. Kun gane karatu? Shi sannan son ku gane cikin karatun baki ɗaya, duk wani abin da kai na aikin banza da za ka yi ma wani, duk wani cutan da za ka yi ma wani, wallahi baka zuwa kiyama sha Allah ya jarabce ka da wani. Bashi ne fa, bashi ne. Shi yasa da mu tashi kan dalili yanzu da malam ya ce wa ma min yadin illa yadullahi fawqaha wa ma zalimun illa sayubla bi zalimi. Bi ma'ana ba wani abin da za ka yi na cuta, hasada ne, makirci ne, tona asiri ne, tujara ne, sa wani kunya, Allah ce ba she na bar ka zo kiyama ba, na rama maka.
Na'am.
Na rama maka. To menene dalilin wanga maganan? Kun san mu Ahlus sunna da dalilai muke magana ko?
Dole.
To shine karatu mu yau. Ja mu je malam.
قال سبحانه.
Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce wala ya'iqul makru sayyi'u illa bi ahli. Na'am na'am, wai fasara?
قال ابن كثير رحمه الله.
Inji Ibn Kathir imamul mufassirin, ko da ke Imam Tabari ne, shine imamul mufassirin, domin akwai maluma masu tafsiri, akwai Imam Tabari kenan ko?
Na'am.
Imam Tabari, ga Qurtubi, ga Ibn Kathir, ga Imam al-Baghawi, ga sunan dai malam. Kowanne malam kashe she ka sha tafsiri ya baka mamaki. Amma Ibn Kathir shi abin da yasa ya zama faridun fi nau'ihi, yufassiru al-Qur'ana bil Qur'an.
Ina.
Yana doka, yana dawa Ibn Kathir in zai fassara aya da ya jawo ayan, ku yi nazarin shi ku gani Bai magana she ya kawo ayoyi kamar biyar ko uku ya zo ya munna da wannan ayan. Shi yasa Shebir Ibn Kasir yayi very very unique. Shi yasa in kana son ka ga malami mai tafsiri sosai da ya ja aya, in ka ga ya bita da ayoyi, to lalle malam ya sabi ne ke ciki.
Allahu Akbar.
Shi yasa Malam Jafar, Allah ji kansa, Allah ya fiye mai, Allah sa shi gidan aljanna.
Amin.
Malam yayi tamayyuzi da wannan al'amarin. Yana da wahala Malam Jafar ya ja aya, yana ja aya zaka ga ayoyi haka yake ta, yana ta hadarin ayoyi, yana ta hadarin ayoyi, yana ta malalo ayoyi, yana ta malalo ayoyi, sannan yana bi su ɗaya bayan da, yana bi su ɗaya bayan da, sai dai zama kankan nan kaman busasshen gari ko ne, amma ka gane abin da malam ke nufi.
Sise.
To Ibn Kathir wannan da na yi nazarin Malam Jafar, sai na ga yayi tasiri da Ibn Kathir ƙwarai. Duk wani almajirin da ya tasiri da Ibn Kathir, kaga tafsirin ka yayi daban. Kun gane karatu? Shi yasa yana da kyau ƙwarai, yana da kyau ƙwarai talibai ku haddace Qur'ani sannan ku fara neman ilimi. Ko kuma in ba ku haddace Qur'ani ba, ku haddace Qur'ani ya taimake ku. Shi zai taimake ku fassara Qur'ani. Mun gane ko? Kana iya ma da ka ja aya da shiga ayoyin suna ta zuwa, suna ta zuwa, suna ta zuwa. Amma wanda bai haddace Qur'ani ba, shi ta bi ta guda kurun, ta yi yayi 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 gaji. Kan ya doko gudan ma shi kaga sha'ararsa yana neman alaran mai jawo aya. In alaran ma kuma ya make, shi ma ya make.
Sise. Wayo Allah.
Yasa ku yi ƙoƙari ku haddace Qur'ani, ya taimake ku wurin tafsiri. In kuna son ku zama maluman tafsiri kenan, ko kuna son ku zama almajiran tafsirin Alqur'ani. Sai ma ya ce qala Ibn Kathir, me Ibn Kathir ya ce?
أي
Na ai
وما يعود وبال ذلك إلا عليهم أنفسهم.
in ka je kai makirci, ka kulla makirci, kai safi, duk wani mugun aiki da ka je ka shirya, kaman ka shirya ma danwanka mugun aiki, ki shirya ma ƴar wanki mugun aiki, ka tona asirin danwanka, ka shirya ma danwanka makirci, ka yi ma danwanka safi. Allah ya ce a gaya maka la ya'iqul makru sayyi'u. Shay Ibn Kathir ya ce ya'udu wabal, wabal ai bi mana musiban nan da sakayyan nan, duk abin da kai na mugun aiki Allah ce a gaya maka ya komo kanka.
Ina.
Don Allah alkawarin Allah gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne?
Gaskiya ne.
Yasa ku duba duk mai tona asiri shi Allah tona asiri shi.
Dole.
Duk mai cin mutane asiri, mai cin mutunci mutane, shi Allah ya sa an ci mutuncinsa. Bai yiwuwa bayan Allah ku duba ba wani makirin da ya kare duniya lafiya.
Sam.
Shi sannan sun ku gane duk abin da za ku yi mai ɗan wayanku baki dai wallahi ya komo kanku. In ka yi gulma an yi gulmanka. Mun gane ko? In ka kulla makirci, makirci ya komo kanka. Wanga lamarin makircin ma hatta maguzawa sun san wannan. Yana da wahala makiri ya kare lafiya.
Sama.
Yana da wahala makiri ya kare lafiya. Shi yasa manzo Allah ya ce ma sahabban, manzo Allah ya ce masahabbai, man tatabba auratil muslimin, duk wanda yake bin al'auran musulmai, duk wanda ke neman ya tona al'aura, yake neman ya tona asirin musulmai, to Allah ya ce ga tatabba Allah, kana bin wani ka tona asiri shi Allah na bin ka. Yasa barin ya duk wanda ya taba tona asiri wallahi Allah ya tona asirinka.
Insha Allah.
Duk wanda ya taba tujara wani Allah ya tujara ka. Shi yasa ina son ku gane kamar irin talibai da kuke na ana karatu, shi ga talibi na cewa ai malam bai iya kaza ba, malam bai a zauna ana yin na, kai ya baka mamaki, ya kai kanka wallahi shi ai maganin ka. Ina jin wanga al'amarin na zan kare ma Sheikh Tawfik addu'a, wallahi shi bai ajiye mu da ni da su tagwaye da su malam Najib lokacin muna binga ya muna nasiha ya ce ku lazimci karatu, ku kiyaye malam wani kaza, malam wani kaza, baka ba karewa lafiya. Alhaji Guruza Allah saka mai da alheri.
Amin.
Lokacin da zan je jami'a, da zan je jami'atul islamiyya, shi ya ce mai Anas, nace eh ga ni zaune baba gaban babana fa, kun san iyayenmu suna da kara. Ai da Sheikh Tawfik ya kai min nasiha ko, she ya ce to Alhaji mai nasiha. She Alhaji ya ce Anas in ka je jami'a ka je ka iske wasu almajirai sun zo karatu, jami'a ta kawo su da kuɗin su, ba kuɗin ubannin su ciki, ba kuɗin yayannin su ciki, ba kuɗin garin su ciki, ba kuɗin kabilun su ciki, jami'a ta kawo su. In suka zauna ba su da aiki, she aibata Saudiya da maluman Saudiya, malam wani kaza, malam wani kaza, ka kai wasa ka shiga cikin su, in baka karatun ka bi albarka.
Allahu Akbar.
Wallahi Alhaji zai mi wanga nasiha wallahi. Kuma na gani waɗanda suka yi wannan, mun komo mun je jami'a muka komo, har yanzu munafukai ne.
Wallahi.
Wallahi har yanzu, wallahi ka gansu gulma har yanzu wasu bari ba. Wallahi ya yi jami'a ya kare, har yanzu bai bar gulma ba. Yasa duk almajirai da kuka ga, taliban da kuka ga jami'a islamiyya suna gulman nan, tun jami'a suka fara.
Hujja.
Ai wa min ahli almadinati maradu ala nifaq.
Allahu Akbar. Allah.
Ko ya duwa kuma in da su yi gulma, in almajirin jami'a zai gulma, ka san kai ba professional ba ne.
Yana yi shi ne in a grand style. Shi yasa duba in an fara magana wani tashi kuma ka ya komo kanka. Sannan duk wani safin da za ka yi madiyan wani, duk wani makircin da za ku mai 'ya'yan wani, ya komo kan yaranku. Shi yasa in kana fama yaran wa'yansu su samu matsala, to ya komo kan yaranka. Gidajen zango ma za ka duba gidajen zango ga dewa, rabin gida cikin gidan nan suke bata 'yan wayansu. Wani bai son diyan wani da tashi fa yaya da kanifa, amma suna kin 'ya'yansu. Yaya da kanifa, ita da yayanta, wannan na kin yaran wannan, wannan na kin yaran wannan, kowa na aibata yaran dan wanshi, yana gwada da mutanen duniya. Wayansu ma suna kai yaran wurin safi, har ta je wurin safi a hada mata abu ta ba yaro, kaga yaro ya zama mele mele. Wai ita yaran ta su shiga university, wayannan ko P6 ka su kare. To sun yi su kare university zo madargata. Yan P6 kuma su girma su samu kuɗi, yan university zo su musu aiki.
Na'am.
Ai haka Allah yake. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Shi yasa ina ga muku duk wani abin da kaga ka shirya, in kana cikin wani makirci fita, don ya komo kanka. In ana yi ma wani za a cutar da wani kana ciki, wallahi fita, ya komo kanka. Wanga alkawalin ba manzo Allah yayi ba, waye alkawalin? Wala yahiqul makru sayyi illa bi ahli. Wannan yana cikin suratul Fatir aya number 43, kowa je duba aya number 43. In baka yi larabci ba, je ka nemi translation na English ka duba suratul Fatir aya number 43. Allah ya ce wala yahiqul makru sayyi illa bi ahli. Shekaran jiya da muke bayani, wai wani ya fito da asirin wani, ko wani ya fito da saraicin wata, wai bauyan Allah ta fito da saraicin wata. To ashe da ake bincike, ita wanda aka fito da saraicin ta ake ta nuna wannan, shekara 9 da ya wuce ta fito da saraicin wani. 9 years fa Allah ya ƙyale ta for 9 years, ta manta sam, sannan buma. Shi yasa in kayi je ka tuba, kai maka Allah ya manta. Shi yasa Allah ya ce fala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Duk abin da kuka yi na zalunci, kaku yi tunanin Allah ya tunanin ma Allah ya manta na nuna lalle kai dan iska ne. Ya Allah zai manta da kai. Shi sa bayan Allah, duk abin da za a yi a cutar da wani, teburin da aka zauna za a cutar da wani, tashi. Wallahi kana shiryawa ce ma kanka abin da zai cika da kai ke. In kunya ne ya cika da kai. Kamar muna fama wai mu kunya ta Malam Latif, muna fama mu kunya ta Malam Sani, muna fama mu kunya ta Malam Alhaji Babata, kai zai komo kankan ji Allah.
Allahu Akbar.
Ina fama in tona mu wani asiri, ina fama ya kaza, Allah ya ce a gaya maka ya komo kanka. Wala yahiqul makru sayyi illa bi ahli. Shi yasa za ku ga ana iya wani ta je ta karbo safi, bayan ta karbo safin nan ta sa cikin abinci, za ta ba cikin yaran yar wanta ko ba kiwa, ta ajiye abinci, shi ta wata miss ta rasa wani abinci ne, mun gane ko, shi ta ɗauki wannan ta sa safin ta ba diyanta ya ci. Da yawa sun sa guba su ciyar da wa'ansu yaran su suka ci guban. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Shine Ibn Kathir ya fassara ya ce wa ma ya'udu wa balu dhalika illa alaihim anfusihim duna gairihim. Haka kuma bayan Allah, in kaga wani ya shiga cikin wani jarabta, kai dariya. Wani abin dariya, wani yayi tafiya, wani jarabta ya same shi, kai dariya. Wani ya samu matsala, kai dariya. Wani ya shiga cikin wani matsala, kai dariya. Dariyan nan mutane da yawa za su maka dariya. Kaga kai dariya ko kai mutane dari za su maka dariya. Duk wani lokacin da kaga aibi ya shafi wani, aibi ya shafi wani, jarabta ya shafi wani, ka sa baki ciki. In matsala ya sauko ana cewa wani yayi kaza, wani yayi kaza, ka sa baki ciki, wallahi ka aje makanka rabo, ya kai kanka shekara ɗaya ko biyu ko uku ko biyar ko shida ya zo. Ana iya Allah ya ƙyale ka kai don kana tunawa, kana kiyawa, kana tunawa, kana sare kanka. Shi Allah ya bari yaron da kake so sosai, shi Allah ya fito da shi, ya jarabce shi, ya manna ma wannan abin nan, ya tujara shi, a doki a saka kunya. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli.
إلا بأهل.
Ku yi hankali. Shi sa dewa da kaga jarabta ya shafe su, wani mugun aikin da suka samu kansu cikin nan, je ka bincika su yi ma wayansu mugun aiki ne, she komo kansu. Shi sa ku sa hankali. Aljaza'u min jinsil amal kama tudinu.
من جنس تدان.
Na'am.
وقال محمد بن كعب القرظي رحمه الله:
قال محمد بن كعب القرظي رحمه الله. نعم.
ثلاث من فعلهن.
إن جي محمد ابن كعب القرظي ya ce thalathun, ya ce abubuwa guda uku. Allahu akbar.
Yace abubuwa guda uku kuji, inji Muhammad ya ce abubuwa guda uku ne, man fa'alahunna, duk wanda ya aikata su, ikon Allah.
Sise.
Thalathun, thalathun, abubuwa guda uku ne. Ina ganin kaman nan ga na kira ne litta'zim, ya girmama abin. Waɗansu al'amurra ne guda uku. Yace man fa'alahunna, ya ce duk wanda ya aikata su,
لم ينج حتى ينزل به.
wallahi bai kuɓuta sam, she Allah ya zarafce ka, ya sauko maka. Abubuwa guda uku in ka yi ma mutane, abubuwa guda uku in ka aikata ma mutane, abubuwa guda uku in ka aibata mutane, in ka yi ma mutane wannan iya shegin nan, baka kuɓuta sam, ya sauko. Na'am, Malam Latif.
من مكر.
Man makara, duk wanda ya makirci bai mutuwa shi ya ga makirci. Man makara, duk wanda ya yi makirci bai mutuwa shi ya ga makirci. Ko kai uban wane ne? Wallahi, wa kuke gani suna da alfarma duniya cikin musulunci yanzu? Masu alfarma wanda kamar cikin duniyar musulunci gabariya su ne in ka gansu kai wanga Allah ya sallame su. Suwa kenan?
آل سعود.
Saudiya. Saudiya kuma suwa? Limaman harami.
Kwarai.
Wanda za a shiga Ka'aba, za ku je Ka'aba, kana shiga Ka'aba shi ka ga liman ya zo ya saya, an taru duniya, zai saya shi ya shiga gaba yayi kabbara, mutanen duniya duka rabi sallah.
Allahu Akbar.
Ai ka san yafi alfarman shafi na kowa ko ba ka ba? Sannan na biyu, da wanda ke sallah masallacin Madina. Masallacin Madina nan inda suke saya wannan wurin saiwa manzo Allah kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai wanda ya kai su alfarma ko su suka yi makirci shi ya saka rasu.
Allahu Akbar.
Ba su barin duniya shi ya same su. Kuma Allah bai bari ya zo da sauri. Zai bar ka manta, in ya zo da sauri bai daɗi. She ka manta, ka mai da kanka kamar mutumin kirki. Allah ya bar mutanen duniya su ganka kaman ga kanan kai alhamdulillah. Shi Allah ya sauko maka da makirci, ya kunyata ka, ya maka tsirara, ya maka tonan silili. Billahi azim, kun ga abubuwan da mutane ke yi cikin zangonnin mu ga she ya cika da kowa dai bayan ɗaya. Shi sa in kun lura lamarin zango, rayuwar zango ba ci gaba. Ko ba ku gani ba? Masu ci gaba cikin zango ba su da yawa, saboda makiran sun yawa. Shi yasa Allah na rama makircin. Shi yasa ku lura da waɗansu gidansu rubabben gidan nan da gidan nan za su mutu ba zuwa ko ina.
Sise.
Eh wallahi wani haka ne. Wani na cikin single room saboda iya shegen shi wurin Allah zai bar shi bai zuwa ko ina. Don bakin shi in ya buɗe bakin shi, in ya buɗe bakin shi, warin bakin shi sauro na cika cikin guwa ne.
Allahu Akbar.
Obi na numa nan tuntun ba gana. Wani dai iska ne. Bakin ku ba kyau, kuma ina magana ga dani da ku muke. Wallahi in kuka zauna kuna fira ba kyau. Ko dai akwai kyau? Ba kyau, firan ku ba daɗi.
Sise.
Wallahi firan ku ba daɗi, in kuka zauna kuna fira ba daɗi. In ka ga mutanen in yanzu aka zango, ai ba mu yi kwana ba ko? Ko ina ana fira, je ka duba 90% firan banda 10%, 90% duka magana mutane ake yi. Yanzu haka duk inda ka gana fira lungu-lungu da mata da maza ko ina ana yi da wani ne. Ta yaya za ku ci gaba? Akwai ci gaba. Turawa kuma kaga sun taru ana fama ya za yi a yi invention, a yi investment, ya za yi buƙata ya biya, ya za yi maka phone, ya za yi maka wani iPad, ya za yi maka kaza. Kai kuma ka zauna ya za ka yi wani kafin shekari, ya za yi diyan wani kai samu ilimi, kai babban shege ne. Amma sun zauna ya za yi ya create wani app sunan shi Facebook, yadda kowa zai ci amfani da shi. Yayi ƙoƙari, kai fira baka yi ba, shi yayi ƙoƙari ya kawo, da kai ya kawo da maimakon ci amfani da shi ne, shi kuma ka bi kana ci mutuncin da wanka da shi. Kaga mu always yan baya ne. Ko da yanzu duk wani technology in ya zo mai kyau da ake cin amfani da shi, mu muna doka mu ci mutuncin juna da shi ne.
نعم.
Yanzu Facebook ga turawa suna cin amfanin juna da shi, suna cin amfani da shi ko wanda ya create Facebook ne ya create ne don kowa ya ci amfani ya gyara rayuwar shi. Amma mun doki zango muna ci mutuncin juna da shi. Kowa ya samu wani magana, salamu alaikum jama'a, na zo ku she ku she, wani yayi kaza, shi kaga shegu kuma suna she sinannu. Kaga babban mutum mai hankali yana wurin, masu wayo wanda ka girmama masu hankali suna wurin. Facebook ko ku lura in kaga abubuwa na zuwa maka abin da kake son kallo kenan.
Munafiki wai ya zo min ne, karya ne, kana son kallo shi yasa yake zuwa maka. Mu duka mun san da abin yake. In kana son jin wazi, wazi ke zuwa maka.
Kwarai.
In kana son jin news, she su BBC suna zuwa maka. In kana son jin gulma, she gulma ta zuwa maka. Haka ne. In kana son wurin batun ilimi, shi ana taka maka masu ilimi. In kana son jin wawaye, shi wawaye su zuwa maka. Kun gane ko? In kana son kallon duwawu, she a tako. Haka ne, haka ne, ko ba gaba? Ina son ku gane mun sa abin da abin yake ciki. Wani ce malam ya kai ka sani? Na sani ne don yi bayani.
Kwarai. Kai wa karatu.
Shi yasa malam ya ce wannan al'amarin baki ya ce thalathun man fa'alahunna lam yanju hatta yanzila bi. Abubuwa guda uku in ka aikata, in kika aikata, wallahi baki barin duniya shi ya sauko miki. Abubuwa guda uku in kuka aikata ba ku barin duniya shi ya cika da ku. Na'am, malam Latif, me na farko?
Man makara.
Yace man makara, duk wanda ya makirci bai mutuwa shi ya ga makirci. Duk abin da ka shirya ma danwanka na makirci, wallahi baka barin duniya shi ka gan shi. Sannan na biyu, aw baga aw zalam.
Aw bagha.
Duk wanda ya cuci danwansa yayi zalunci, duk wanda ya zalunci wani, billahi azim Allah bai jiran shan kai kiyama tun nan duniya.
Insha Allah.
She nan tun nan duniya. In ka zalunci wani tun nan duniya ne, an yi duniya yi lahira. Sannan na uku, au nakatha al khana wa ghadira wa naqata.
Aw nakatha.
Ai wanda yayi khiyana, yayi kha'inci, in kai kha'inci, kai kha'inci, kai yaudara, baka mutuwa she ka gan shi. Makirci, duk wani makiri bai mutuwa she ga makirci. Azzalimi bai mutuwa she an rama mai da zalunci. Wama min yadin illa yadullahi fawqaha wama zalimun illa sayubla bi zalimi. Ba azzalimi face Ubangiji Allah ya jarabce shi, ya jarabce shi ya gani. Ba kan zuwa kaga Fir'auna an kare lafiya, Abu Jahil an kare lafiya, Namrudu an kare lafiya, Abdullahi Ubay bin Salul an kare lafiya, Karuna an kare lafiya. Bari bari ban bari ka bari banza. Duk wanda ke yi bai bari ya duba duk wani mai iya shege duniyan ga, wallahi shan da Allah ya baraka ga bayan sannan aka te kiyama. Fir'auna yayi, ku duba makircin da Fir'auna yayi, da zaluncin da Fir'auna yayi, da cin amanan da Fir'auna yayi, ba shekara ɗaya ba, ba shekara 10 ba, shekara 200, 300, ya manta ma har yana ganin magana ya kare, ƙarshe Allah ya gama shi da ruwa. Wa ma zalimun illa sayubla bi zalimi. Karshe duba Namrudu haka yake kashe mutane, yana bugi, ya buga wan, ya taka wan, ya buga wan, ya taka wan. Karshe Allah ya aiko mai sauro ya shiga cikin hancin shi, ya ta yawo cikin kanshi. Akwai an ce yana da dogarai, ku jiwo kuma na Namrudun nan ma shi ke tabbatar da wanga ma karatun ƙwarai. Shi Namrudu fa yana da dogarai, dogaran nan ya bar biyu ne suka kwanta haka, maimakon inda kafa na ke aje kan da duman ganna, su ne da duman shi suna kwance, shi ya taka su, suna ya taka wa, ya taka wa, ana mai fifita. Namrudu shi ya ce ana uhyi wa umit. Da annabi ya tambaya Annabi Ibrahim wane ne Allah, shi ya ce Allah na shi ke rayarwa, shi ke matarwa. Ya ce ai sauƙi ne, ni man na yi. Shi Annabi Ibrahim ya ce kana? Ya ce eh. Ya ce ya naka yake? Shi ya ce aje sarka kama mutane biyu. Yana da babban sarka ya kama mutane ya sa wurin. Shi aka kawo mutane biyu, ya ce a kawo wanda death sentence na kan shi, sannan a kawo wanda ya dan mari wani ne. Ka san wani ya mari wani shi ba mutuwa ba ne ko? Sannan wanda ya kashe wani shi ya hukuncin shi. Shi ya ce a kawo wanda ya kashe wani, a kawo wanda kuma ya mari wani. Shi aka kawo wanda ya kashe wani, aka kawo wanda kuma ya mari wani. Shi ya tambaya Annabi Ibrahim wanga ya hukuncin sa, ya kashe wani, me ya kamata mai? Mutuwa ko?
Na'am.
Shi ya ce kai yanzu ka san mutuwa zaka? Ya ce eh. Ka cancanci aka kashe? Ya ce na yafe maka. Ci kaga wanda ya mutu na raya shi. Shi ce kai fa? Ya ce na mari wani ne. Ka kai ka mutu? Ya ce a'a. Ya kamata a shiga? Ya ce a bai kai a kashe ni ba, in wani abu ma ne ma za a mare ni ne ko na diya kadan zan biya. Shi ya ce a kashe mishi. Shi aka kashe. Ya ce kaga uhyi wa umit. Duba shi yasa nake gaya muku, kun ga kafiri, mushriki, dan bid'a wawaye ne. Wallahi wallahi wawaye, wallahi wallahi wawaye ne. Kaga sarki amma wawa. Shi yasa kaga yan bid'a nan ya maka sun sa riga mai kyau, Ya auri mata mai kyau, yana cikin mota mai kyau, ko ya fito gida gida mai mutunci, amma wawa. Kaga babban limami amma wawa ne. Wallahi ka kansu manya manya amma wawaye, ba su da hankali.
Sam.
Wallahi dubai ya sunan shi fa, dubai na murudu. Shi Annabi Ibrahim ya ce a a a lalle wan bai da hankali. Sai ce to me Allah ke yi? Shi ya ce rabbi ko ya'ti bi shamsi min al-mashriq fa'ati biha min al-maghrib.
من المشرق.
Allahu Akbar.
Shi ya duba
Yawa.
nan bai iyawa,
Allahu Akbar.
wannan bai iyawa. Shi sa ba su da hankali, wallahi ba su da hankali. Inda suna da hankali wallahi da aka ce musu salatul fati na daidai da Qur'ani su 6,000 da sun bari, amma ba hankali.
Kwarai. Wallahi.
Sannan kuma shirya na nawa ne? Allah ne. Wallahi da sun bari, wallahi da suna da hankali da sun bari, amma ba hankali. Yanzu shekaran jiya muka zakulo Shehu Ibrahim Nyass ya ce Annabi Muhammad shine baban Annabi Isa, ma'ana washi ya cike na Maryam aka haifi Annabi Isa. Kuma yana cikin tafsirinsa fi riyad tafsir ƙarƙashin aya wa Maryam ibnat Imran allati ahsanat farjaha. Shi Annabi Isa gafa cikin suratu Maryam Allah ya gaya muna fahamalatu fantabadat bihi ko makanan qasiya. Sai Allah ya ce faja'aha al-makhad ila jiz'in nakhla, har ya zo ya kai فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. سألت ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه يا أكي إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. Allah ce ta ɗauki cikinsa ta zo da cikin lokacin ba a fi ma manzo Allah ba. Lokacin da ta ɗauki cikin Annabi Isa ba a fi Annabi Muhammad ba, ba yi ma kun manzo Allah ba. Ta ɗauki cikin ta zo da shi. Allah ke gaya mana cikin suratu Maryam suka ce ya ukhta Harun, ya ke yar Harun, ma kana abuki imra'a sau'in, babanki ba mutumin banza ba ne, ba mugun mutum ba ne, ummanki ko ba karuwa ba ne, ya akai na ke kika zo da ciki baki aure ba? Ashe wai ba ta yi aure ba, ba ta yi aure ba, amma an ji Ibrahim Yas wai manzo Allah ya cike ta.
Uzu billahi. Allah ya isa.
Kuma shi ya fari ya ce Annabi Muhammad ne baban Annabi Isa, in ji Sheikh Ibrahim Yas fi riyad tafsir. Ina wurin mugun magana ne kuma mugun magana ba ne? Ya kai Ghana yayi zafi ko bai kai ba? Shirun kowa ya shiru, kuma yana wurin, yana wurin, ba wani ta'awili, yana wurin. She suka ce yi magana, fa asharat ilai, shi ta nuna shi. Qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Ya ke Maryam, na baban wanga yaro. To ya na Maryam bata ce manzo Allah ba ne?
Na'am.
Annabi Muhammad, ya Maryam bata ce baban shi na da Muhammadu ba, ya bata faɗi ba. Yanzu an ce umma bata san baban yaron ta ba, ta sani, kowa ya san baban. Matan duka kowa ya san babanka.
Sise.
Alherin Allah ya gaida Fulani.
Ina.
Da aka tambaye shi yaran ga duka yaranka ne, ya ce in ji ummansu. Haka ummansu ta ce. Yace haka ummansu ta faɗi.
Kuma yayi gaskiya.
Haka ne.
Haka ta ce, wai haka ta ce, ta ce duka nawa ne, to duka nawa ne, ya zan yi? To aka ce inna ya anna laki hadha, inna kika samu wanga yaro? Fa asharat ilai, shi ce ku tambaye shi. To yanzu an tambaye shi ne, insha Allah ce Isa buɗe baki magana.
Allahu Akbar.
Shi ma bai ce babana ne Annabi Muhammadu ba. Shi ce me? Qala inni, kun gani ga Abdullah, ni bawan Allah ne.
Allahu Akbar.
Atani alkitab, ya bani littafi, waja'alani nabiyya. Yanzu haka kuna gani na jaririn gani ba annabi ne. Kuma duk inda na kai albarka na shiga wurin. Wa ausani bis sala, na girman zan muku ba annabi. Allah ya ce yanzu ga muku ku yi sallah, masu kuɗi su ba da zakka, ma dumtu hayya, matukan kana raye aikin da zaka yi kenan. Har ya zo yayi bayani ya ce in ma na ko ba karuwa ba ne. Allah da kansa ya ce zalika Isa ibn Maryam. Muka ce Allah ya suna Annabi Isa, ya ce Isa ibn Maryam, bai ce Isa ibn Muhammad ba. To amma shi Sheikh Ibrahim Inyas shi ya ce Annabi Isa nan baban shi ne manzon Allah. Allah kuma ya ce zalika Isa ibn Maryam. Yanzu Sheikh Ibrahim Inyas ya ce ibn Muhammad, Allah ya ce ibn Maryam. Waye karya, waye gaskiya?
Ya sai kariya.
Yanzu in Allah ya ce Ibn Maryam, Sheikh Ibrahim Inyas ya ce Ibn Muhammad, yanzu ya karyatar da Allah ko bai karyatar da Allah ba? She muka ce ma Allah Isa dan ka ne ce ba dana ba ne. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana, na fi ƙarfi bai zai da yaro ko ke neman yara. She muka ce to Allah ya aka yi Annabi Isa ya zo duniya ba baba she umma? She ce haka al'amari na yake, idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun.
Allahu Akbar.
In ba ku sani ba ku koma suratu Ali Imran. Inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. Allah ce misali Annabi Isa kamar misali Annabi Adam ne, wan ba baba wan ba baba na kawo su duniya. Ko kuma fa Allah ce ku na kawo ku da iyaye maza da mata, na ga dama in kawo ba baba, na ga dama wani ba baba ba umma, wani kuma na kawo umma ba baba, wani kuma na kawo umma da baba. Ita haka nake abina. Allah ya kace aka nace kun fa kun ne kawai. To dan Allah, dan Allah, dan Allah in yasi yayi ta'asa ko bai ta'asa ba? To amma akwai wanda yanzu aka wasu suna bin wanda yayi ma Allah karyan ga wasu suna bin shi. Mu yi magana ga hankalin wasu ya tashi. Kada hankali ka ya tashi, in yasi ya faɗi kuma da hannun shi zana, ba wanda ya sa mai bindiga, shi da kan shi zana. Yana cikin fi riyadut tafsir. Ku je ku karanta in kuna da ilimin karatu.
Wallahi.
Dan Allah yayi ta'asa ko bai ta'asa ba?
Yayi.
Wannan karya ne ko ba karya ba ne? Wannan cin mutunci Allah ne ko ba cin mutunci? Wannan kafirci ne ko ba kafirci ba ne? Kafirci ne.
Allahu Akbar.
In na ya samu wannan ilimin nan shi ya sani. Allah sa Allah maka albarka yaro. Ga wani yaro ya ce shi ya sani. Shi mun kai kiyama.
Kwarai.
Malam Latif ja mu je. Sannan na malam ya ce au baga au nakatha ko
Au nakaza. Na'am.
wa tasdiquha fi kitabillah. Malam ya ce abubuwa guda uku ga makirci da zalunci da khiyana, duk wanda kai ma wani wallahi baka mutuwa she ka gan shi. Mun gane? Sai ce ai maganan da na faɗin ga ni bai yiwa, ni ba annabi ba ne, ni ban shar'antawa ba.
Na'am.
Shi muka ce na ka samu dalili, ya ce tasdiquha fi kitabillah, kaman da Allah ya ce wala yahiqul makru sayyi illa bi ahli. Malam Latif ja mu je.
ودعوات المسحور المظلوم مدوية بالليل والنهار.
Na'am. Mudawiyatu ay is loud and clear. Malam ya ce wa da'awatul mashhur, addu'an wanda kuka yi masafi, in ka je kai ma wani safi har yana roƙon Allah, bi ma'ana ka tuci wani da safi. Duk wanda kai masafi ka tuce shi fa. Duk wanda kuka kai wurin maluman boka kun tuci rayuwarsu fa. Ba tuca ba zalunci ka kai wani wurin maluman safi a tuce shi. Yanzu haka kana zaune da mace, malamin boka ya daure ta kuke aure, kana zalintanta. Duk jima'in da kai da ta ka biya.
Allahu Akbar.
Eh, duka ka je kiyama kai bayani. Ka je ka daure mace a daura muku aure.
Dole. Wallahi.
Ba a zalimin. Ni ban taba ganin ma mutum wai mace ba ta son ka kana ta fama ya zai. In ba son ka ba son ka ne.
Ya jiki.
Ka ja jikinka kawai.
Soyayya ya fi daɗi, kana so ana son ka, yana da daɗi. Amma ba so kana tabi kana tabi, da wani mutum ya fito Turai ya zo ya ga yariya kyakkyawa, ya je ba babanta kuɗi, ya ba manta kuɗi, ba ta son shi, ta bi nan ta tabi nan, ka ga malam na fama yana zuwa yana komawa wawa. Ba son ka me kake yi wurin? Ba son ka me kake washe na aure ta shemi. Shi sa kike, shi sa aure ne wake sa masalolin nan. Wai an kai yaran matan nan Turai suna gudu. A'a. Kai da kanka da zaka kai ta, ka san ba ta son ka. A to wallahi in mace ba ta son namiji ba laifi ba ne ta tafiyanta. In gane ne kiye ki tafiyan kin, Turai ne ki tafiyanki. Kai ba ta son ka shaka kawai na kawo ta Turai ya ta tafiyanta, ka san ba ta son ka. A ai gida ana tare ta, to ta kai inda ba tare ta. A yasa ta ci riba, ai ka ci riba kan ta, ita ta ci riba. Ko ne ai duro. Ai na kai ta Turai ta aika don shi, in ka kai mace Turai ka shikenan ka me kai. Na kai ki Turai ka ce bai suna tafi, ko ba ka ba? Ka yi ƙoƙari ka gyara rayuwanta. Ko good investment, domin turan nan ba kaninta ya ci abinci, manta ta ci abinci, good investment. Yeah, haka ne. Wallahi wallahi in ka kai mace Turai da kudinka, sai ta barka da ta baka ta bar auren, sai ta je ta aiki, tana ta fama, tana duban manta, ta kai babanta, in ta kai baban haji an baka lada, ta kai umman haji an baka lada, in ta gina gida sadakatun jariya. To me kuma na kuka, me na kuka, me na kuka, me na kuka? Je ka auri sabuwa kuma ka kai ta. Ai kun ce ba ku jin magana. Ai kana da ka aure ta da wayon nan, ita ma tana zaune da wayo. Mata ne wallahi, mata ba matuta ba ne. Mu ke sa musu tunanin cuta. Ba cuta wallahi, ba matuta ba ne. Don mace na son ka, ta hada duniya da lahira duka ta baka. Wallahi. Ai akwai wanda mata ke son su suke musu 12. Mace na iya ta ce mutum kai ina son ka ne kurum, ba batun wurin kwana ba damuwa ba ne, abincin ci ba kon ba ne, kai dai so ni kurum. Kaka duba wata. To shi yasa in kaga ba ta maka ka ba ta son ka gudu. Duba lokaci ya kai mu gaya ma junanmu gaskiya. In kai dabara ka aure ta, dabaran nan ya cika da kai. Wala yahiqul makru sayyu illa bi ahlihi. Thief man, thief, thief man, master, master, master man. Tunda kai dabara, ita ma ta maka dabara. Kai dabaran kama ka kai wata Turai ko ba ka ba, she ta kai manta haji, ta kai babanta haji, ta kawo kandinta Turai, ta saya gida, ta duk abin da ta yi nan kana samun lada. To me na kuka? A ta yawo kana ta wallahi matan nan ba su jin kai ne baka da wayo. John, ka san ba ta son ka wallahi, wanda ke son ka wallahi wallahi ba Turai ba. Wallahi ko da tana cikin White House ne ba ta ganin komai she kai. In ka ga ta gudu dama ba ta son ka. To Allah kuma bai ce ba ta son ka don ka kai ta Turai ta saura ba. Ku kuma mata ban ce ku ta wannan dargan da wayon ba. Ja mu je malam. Da'awatul mas'uri, na'am.
ودعوات المسحور المظلوم.
Malam ce wa da'awatul mas'uri, shi wanda ka zalunce shi ka masa sihiri yana addu'a yana gaya ma Allah abin da ka masa, me yake faruwa?
مدوية بالليل والنهار.
Mudawiyatun, yana murya ne malam, yana tashi dare da rana. Wannan murya ne yana tashi mai dare da rana. Murya ne mai ƙarfi sosai. It's very very loud. Mudawiyatun louder, yana tashi ba ruwan duba addu'an wanda ka tuci, ba ruwan shi da dare ko rana, da ya cire murya no yana zuwa wurin Allah ne. Shi yasa ba ku yi hankali ka tuci wani har duba duk wanda wani ke tashi kanka cikin dare sunan ka wayo. Wallahi duk wanda ka taba tabawa, ka ci zarafin wani, ka tujara wani, ka sa wani kunya saboda kai yana tashi cikin dare ko kuma yayi sujada yana kiran sunanka, wallahi sunanka wayo. Allah bai ƙyale ka, akwai rananka. Shi yasa ka kai wasa muna zaune ga wani na kiran sunanka cikin dare, kuma ba yana kiran sunanka da alheri ba ne. Musamman wani ya ce ma Allah, ya Allah wance ga abin da ta mini, Ni ban da dabara, ban da malamin boka, ban da kaza, ban da police, ban da soja, ban da CD, ban da dollar, ina da kai Allah.
Allahu Akbar.
Shi Allah ce kin gani ko na miki maganinta.
Insha Allah.
Shi yasa duk wanda ya cuce ku, ku tashi mai cikin dare. Ka zuwa kan Facebook, don zo yi bayani. Za ka yi bayani ma masu gulma. Masu sauraron kan nan masu gulma ne. Ba musu bayani, yi ma Allah bayani cikin dare.
Allahu Akbar.
Salamu alaikum, alaikum salam. Abin da ya faru na han jama'a na zo yi bayani. Wayan ga illa duba mutuwanka kenan. Tashi cikin dare ka ce Allah ga al'amarin da ya faru, kai ka san gaskiyan, da wani da wani da wani ga abin da suka min. Ya Allah, abin da suka min ni ban yin fito in rama abin da suka min. Kan haka cikin daren ga na kawo karan su wurinka.
Allahu Akbar.
La ilaha illallah. Duba kun ga yanda Allah zai dribin su. Kun sa ne sa bai muku aiki don ba ku yadda da wannan al'amarin ba. Yadda da Allah, kai mamaki abin da Allah zai maka. Da Abu Jahl ya damu Allah, Abu Lahab ya damu, da Abu Lahab ya damu manzon Allah, Abu Jahl ya damu manzon Allah, Abdullahi ibn Ubay ya damu manzon Allah, suka damu manzon Allah, manzon Allah na addu'a yana gaya ma Allah, yana addu'a yana gaya ma Allah, sai da Allah ya maganin su dai bayan ɗaya. Duk wanda ya cuci rayuwanka, duk wanda ke damun rayuwanki, duk wanda ke damun rayuwanku, ku tashi cikin dare ba biyan kuɗi. 3 o'clock na ka tashi baka biyan dollar, baka biyan pounds, baka biyan CD, ba wani e-levy, ba wani tax, ba VAT, ba komi. A kufa da bai karɓan ka komi. Tashi ka yi alwala, alwalan baka biyan kuɗi, ba komi. Sannan ka zo ka saya, kowa na kwana kana ya Allah. Lokacin kuma shi ma ya sauko sama na farko yana cewa wake da biyan buƙata gani, roke ni biya maka buƙata.
Allahu Akbar.
Duba ku ta kai inda kuna kai karan su wurin Allah, da Allah ya gama da su. Amma kun saura yayi na ma na rama, abin da yasa suke jimawa kenan. Wallahi bagai ɗan iska na suna jimawa ba, kuna ramawa shi yasa suke jimawa. Amma da kuna kai karan su wurin Allah, shi Allah ya muku maganin su. Ni ba wanda ya taba ni face na kai karan shi wurin Allah.
Dole.
Wallahi kun ga ina dariyar nan, ina kai karan mutane da yawa wurin Allah.
Karba.
Akwai wanda ban taba sallah ban ga ma Allah batun shi ba.
Dole. Allah karɓa.
Wallahi wallahi akwai waɗansu da ban taba sallah ba, ban taba Allah ya bani dama na tashi cikin dare face na ce Allah ka min maganin wani.
Insha Allah.
Kuma ban gaggawa, na san lokacin Allah ya kai.
Insha Allah.
Ku kai karan kuran Allah. Wani ya cuce ka cikin gida, wani sarki ya cuce ka, wani ya cuce ka sarki ne, wani malami ne, ko kuna America wani ya cuce ka, ko wani connection man ka ba kuɗi ya cinye, ko kuna kasan America wani ya maka dabara, wani ya kulla maka makirci.
Wayyo.
In ka ga dama ka yafi, in ka ga dama tashi cikin dare ka gaya ma Allah. Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih wa la in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Shi yasa in an muku ku gaya ma Allah. Shi yasa mu Darul Hadis ko me ka taba mu Allah muke gaya mawa, kuma mun kama addu'an kenan har ran da Allah zai biya muna buƙata.
Insha Allah.
Na'am. Na'am. Sai malam ya ce kaman wannan addu'an wanda ka yi masi safin nan, wanda ka yi masafi, wanda ka tuci, addu'an shi yana tashi dare da rana. Sai me?
Wallahu wa'ada bi ijabati da'wati al-mazlum.
Allah ya yi alkawari da an san kiran wanda ka zalunci. Duk wanda kuka zalunci, kuka yi mamakirci, kuka tozarta, Allah ya tu musu alkawari ya karɓi addu'arsu. Shi san kaga kayi kai duba abin da ke da ban tsoro shine in kai kana samun lafiya, kai kana samun arziki, kai kana samun ci da sha, kai kana karawa, komi bai batawa, komi na tafiya, yafi ban tsoro. Shi yasa ka ga mai hankali sosai in ya ji lafiya lafiya lafiya, in ka ji lafiya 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 ba lafiya. Wallahi in ka ji lafiya ba duba, na taba gaya ma iyali na muna Turai, muna Atlanta, muna ni da ita muna tare. Malam, rayuwar yayi daɗi too much. Ba wallahi tun da na shiga Turai ni ban taba na bata rai ba. Ba jin daɗin wasa nake yi ba. Domin ni inda zan tafi kan tafi ma an tun haya da akin da zan shiga ciki. Kan zo an sai min mota. Ofisin aiki na yana wurin. Ba komai nake in ba da sallah, yi nasiha, yi counseling, shikenan koma gida kuma yi kwana. Kurin wata ya kana sami kuɗi cikin account na. Kuma ga wurin kwana, har yaya na ya bani shawara ce malam wurin kwanan ka yayi girma kara mutane, nace ban kawo wani baki balle zo ya kawo min ƙananan magana. Wallahi yaya na kira da ni New York ya ce Anas wurin kan nan da samu ɗan su ku ta kwana tare, nace in kawo bala'i.
Ni kadai.
Ni kada iyali na ta zo mu shiga mu fita, ga abinci ga wane ne, a shiga a je a komo, ana zuwa ana kowa. Shi na ce mata wance wa'e, na ce ai Anya wanga ko ba jarabta zai zo ba, don ba komai ba ƙananan magana, don ni ban call wani balle ka min ƙananan magana. Billahi ina na ka ce a Darul Hadis an yanka ta tashi.
Allahu Akbar.
Ashe jarabtar ne zan komo gida. Ha malam sheku mashi gani na.
Sha babu.
Kun gane? Eh, da can shiru, amma yanzu kowane rana akwai magana. Ko da magana. Shi sa manzo Allah ce idza ahabba Allahu qauman ibtalahum. Eh, Allah ya so ka yana aiko maka da jarabta. In ka ji shiru, innama numli lahum liyazdadu ithma. In kaga kana yi Allah ya ƙyale ka, kana yi Allah ya ƙyale ka, wallahi wallahi Allah na son a kare ne ya gama duniya duka su ne tona su nake gwada ma duniya. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin.
Allahu Akbar.
Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Allah ce na musu istidraji, na musu yaƙin maimai ta inda su ta ba, yayi mawanin ƙyale shi, yayi mawanin ƙyale shi, yayin ƙyale shi, yayin ƙyale shi. Shi muka ce Allah me yasa ya ce wa umli lahum, ina musu yaƙin maimai, ina ƙyale su ne, inna kaidi matin. Ran da zan kama shi abin kallo ne. Shi yasa da Allah zai kama Fir'auna abin kallo ne ko abin kallo ba ne? Da Allah zai kama Namrudu abin kallo ne ko abin kallo ba ne? Kun ga Namrudun ga siyan da yayi dukan nan baki da ya taka wani, ya taka wani nan, billahi alazim ƙarshe wanda yake taka wannan, wanda yake taka wannan, shi Allah ya bar wani abu ya shiga cikin hancinsa, shi yana jin ciwon kai, ciwon kan nan bai samun lafiya, shi an doki katako an buga kan. Wani suka ce a'a, Allah ya jarabce shi da ciwon kai, kowane magani aka ba shi bai ga kan bai bari, shi ya ajiye kan kasa, kuma ba wanda zai taka ya samu lafiya, shi dogarai biyun nan. Shi yasa shi kan shi ke ajiye kanka, sai shi ce ku taka, sai sarki mu taka, ce ku taka. Sai gaji shi wanda yake taka sun da yanzu sun zame masu taka shi. Wala yahiqul makru sayyu illa bi ahli. Kun ga da Allah ke abin shi ko? Shi san Allah zai fito muku, yana fito muku ne ta inda baka zata ban, kai makiri ne. Wallahi wallahi ka ku bari mata masu makirci, ka ku bari ku sa ƴar waye ku duniya kuna musu, balle mata irin gulman su, irin shirye makircin su ma ƴan wayen su, kaki bari akwai ranan ki. Ga wata ta fito da saraicin wata, ran da ta fito da shi 9 years tana dariya ko? Ta ji daɗi tana dariya, magani ta kenan, na ji daɗi. After 9 years Allah ya fito da nata. Kin fito da wani, an fito da naki. Da wanda ta gaya min ta ce malam ai wangan nan da kaga abin da ta yin nan, abin da aka mata nan ta yi shekara 9. Shi yasa kaga malam ita ma na ta yi bayyana. Nace eh, nace kun ga yanda ta yi na ta yi bayyanan nan, haka kuma da kuka mata naku ya bayyana. Haka Allah yake yi, haka Allah yake yi. Eh, kaga wanda suka mata nan, wanda ta fito da saraicin tan nan, ita ma kun ga nata ya zo. Eh, haka Allah ke yi. Wala yahiqul makru sayyi'u. Yan kaga in asiri wani ya zo kuna rabawa, kuna share ko ba kuna share ba? A ku ce eh kuna share. Wallahi duk wanda ya share maganan wani an share naka. In ka share audio gulman wani, Allah ya create gulman ka an share. In ka share saraicin wani, na ransa da Allah an share naka. Kai maka kaman wanda ya yi nan shi kada ne. Musamman ma yanzu ha zan ba ku wani shawara. Kun ga irin wanda suke share irin abin nan, ai da nan ba suke share ko. Yanzu ba namban da bai da Ghana card. Ba namban da bai da Ghana card. Ka ku zama jahilai. In wani ya turo maka wani zagi, ko ya turo maka wani saraici, ko ya maka wannan kaza, doki ka kai ma BNI. An kamo shi. An gane, an ji a buga, da an buga na ko mobile money shi aka buga an ga sunan shi. Eh, digital, shi ake ce ma digitalization. An gani, in kana America ne je ka ba FBI. Kana yi nawa ka je ka ce FBI ga wanda wani ya bani shi, ka je ka bayar, ka gama shi da bala'in America. In nan kuma ne ka yi ƙoƙari ka ce police station, shi ka ce ga abin da aka mini, wani ya turo shi, a ba da namba. Ana ba da namban nan da an buga sunan ya fito, sunan zai fito nan da address da komi. Ba ku ga mu da baka ga in ka je nan ban, in ka je karɓan SIM card, shi a ce ka kawo Ghana card ka ba. Ghana card ka na address ka da komi na kai. Shi yasa abin da ka ɗauki number kan nan kayin nan, in an kai ma BNI da su trace ne har a zo a kama shi, da an kama shi a je court. In an je court nan ka siwun shi, anya in wani ya tujara ka, in ka siwun shi court, kai ka karɓi 10 million Ghana cedis, kai ka karɓi 15 million Ghana cedis, an sayar da shi da umman shi da baban shi da gidansu sannan ya biya. Eh, shi yasa ka ku ta shiru haka nan. Kun gane karatun? Shi yasa in ka she an she. Wani wai wallahi wani in zai maka gulman shi ka ji wallahi malam abin bai yi kyau ba, abin ba kyau, barin turo maka ka gani. Wayon she kenan. Ku ta she, ku ta she, an she naku.
نعم.
Wani malamin darika wai yayi wani abu shaka turo muna. Nace da wanda ya turo mana, mu wani suna kana ji mu yaran banza ne. Nace baban nan dan darika ne, amma ka duba shekarun shin nan, in bai sara da babana ba ya girme shi ko babana ya girme shi. Sheka ka ni batun darikanci shi ke damuna, amma ba batun wani asir rayuwar shi da yake yi ba. Yan darikan no ba su da kunya wurin cin mutuncin junansu.
نعم.
To amma mu wani suna muna da tarbiyya. Shi yasa muna roƙon Allah sa mu mutu haka nan. Ja mu je na malam Latif.
والله وعد بإجابة دعوة المظلوم.
Allah subhanahu wataala yayi alkawari da ansa addu'an almazlum, wanda aka zalunci, wanda aka tuci. Alkawari ne Allah ce na ansa addu'an ka. Ja mu je.
قال النبي صلى الله عليه وسلم:
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce,
ثلاث دعوات مستجابات.
ya ce addu'o'i guda uku mustajabatun, abin ansa kira ne wurin Allah. Allah na ansa addu'o'i guda uku, bai wuce Allah. Allah bai da ya wuce. Ba addu'o'i guda uku mustajaba ne, suna da mustajaba wurin Allah, da an yi rawa Allah na karɓa. Na Malam Latif.
لا شك فيهن.
Ba shakka, ba kwankwanto, ba tambaba. Eh.
دعوة المظلوم.
Wanda ka zalunci, wanda aka zalunci, in ya daga hannu, Allah ya ce na Allah ya ce ba Ubangiji Allah, in azzalim ya daga hannu, sai ya ce wa izzati wa jalali. In ka wani ya zalunce kan ka je wurin Allah, mun gane, wani ya ci kudinka, wani ya ci kudinka, kun gane ko? Ko wani ya maka karya, ko ne maka makirci, ko ne tona asirinka, ko ne tujara ka, kaga ya zalunce ka ko? Ko ne maka safi, kaga ya zalunce ka ko? To da ka ce ya Allah, in ka tashi cikin dare da ka ce ya Allah, da ka ce Allah wani dan wani gidan wani gari kaza, ko wani na gari kaza, wani na Europe kaza, wani na America, wani na Accra, wani na Kumashi, wani na Kintampo, wani na Kwami Dansu, wani na unguwa kaza, ya min kaza, kuma lalle abin in yayi, ka ce ma Allah ya mini, shi Allah ya ce maka wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba da hini.
Allahu Akbar.
Ce wa izzati wa jalali, na ransa da ɗaukaka na, da tajalli na, da girma na, la ansurannaka, alkawali ne na taimaka maka ko da bayan shekara 10 ne, ko ya bayan shekaru, ko bayan shekaru mai tsawo ne, wallahi zauna ka jira bukatan ka ya biya. Kisa zaka ga waɗansu suna cikin bala'i da damuwa, zalunci kenan. Yanzu haka an yi ba, in ka je neman passport baka samu, in ka samu passport nan kuma ka je visa bai yi ko, in ka je America a buga ka, ka je England baka samu, ka je Canada baka samu, lafiya ka zalunci wani ne. In da ka addu'a sha Allah ce bai samu, bai samu, zalunta wani, mugun magana, kai mugun magana kan wani. Shi yasa ku taro kun gafara maka bai yi. Shi ke zuwa ka zo ka ce wallahi malam kowa na samu ban samu, eh kai zalunci, kai gulma, kai makirci. Ku kiyaye mutane fa, wallahi ku kiyaye mutane, in ba ku ba ku karewa lafiya. Allah ya sa mu kare lafiya. Ja mu je Malam Abdul Latif.
ودعوة المسافر.
Wa da'watul musafir. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
In mutum matafiyi ne, kowane addu'a ya ga ma Allah, Allah na biya masa buƙata. Yanzu misali ka ɗauki hanya za ka Accra, advantage ne, yi addu'a, kowane addu'a ne Allah ya biya maka buƙata. Musamman kuma ka yi tafiya, Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Matafiyi, kun san yan waye mu da ke suke kasan America da ke suke kasan England, duk matafiya ne.
نعم.
Yanzu haka in kana America, kana England, kana Germany, kana Canada, kana Australia, kana Saudiya, kana Libya, kana Nigeria, kana dangana, kana wurin, sunanka musafir, matafi. Ba abin da ka roki Allah bai biya maka.
Insha Allah.
Da'watul musafir, matafi. Domin kun ga dukan sunna suna cikin halin tafiya, ran da buƙatar su ya biya sun koma gida kuma su dawowa. To kaga ko shekara dai ne, shekara biyu, ba she ka rije wani malamin boka ba, ba she ka sha rubutu ba, kai Allah ya maka alkawari ya biya maka buƙata, baka neman kowa, Allah kurun kake nema. Da'watul musafir.
مسافر.
Shi sa mafi yawa kaga malamuwa masu hikima, in mutum yayi tafiya, kamar mutum iyayenmu Allah saka musu alkhairi, ashe sun san sunna. Da in mutum ya zo ziyara ko matafi, shi su ce wallahi muna addu'a kai ne matafi, mustajaba ne matafi. Shi yasa kun ga yan American nan da yan England nan, wallahi ku taro kun addu'a, ku ya kamata ku ta muna addu'a.
Na'am.
Domin ku matafiya ne yanzu haka, ku Allah na jiran ku daga hannu kurin ya karɓi addu'a, ba shi kun tashi cikin dare ba. In kuka tashi cikin dare bonus ne, in an tuce ku ma bonus bonus. Shi yasa addu'o'i guda uku suna da mustajaba ko?
Na'am.
Sannan menene na uku?
Wa da'watul walidi ala waladi.
Sannan addu'an da da'awatul walid ala waladi, in akwai da'awatul walad ala da'awatul walid ala walad, akwai da'awatul walid lil walad, farqun bainahuma. In ka gance da'awatul walid ala waladi, in ka taba babanka, in babanka ya tsine maka ko ya maka addu'a ya ce baka albarka, wallahi baka albarka.
waladi,
Ko me babanka yayi ya faɗi kanka na addu'a, Allah na karɓa mai. Ce ni babana kaza, yi wasa babanka ya ce baka kuɗi, baka kuɗi. Wallahi in babanka ya ce kai yaron ga ka kare naka, ka kare naka. Don Allah yana jira ne, yana ce ma baba ko me ka faɗi kan danka na karɓi maka. Haka kuma in ya baba ya ce Allah ina roƙonka kai ma yaro na albarka, sha Allah ce dama abin da nake jira kenan.
Allahu Akbar.
In ya tsine maka ka tsinu, in ya sa maka albarka ka albarkatu. Tsinuwa tsinuwa, albarka albarka. Shi sa ka kuyi wasa da babanninku. Duk wanda baban shi ko umman shi na raye, wanga da aka ce da'watul walid alal waladin nan, ai bi ma'ana an ambaci namiji ne, kun gane ko, saboda zukuriya, kun gane karatu ko, amma da namace da namiji ne. Yadda baba zai maka addu'a Allah ya karɓa, haka umma za ta yi addu'a Allah ya karɓa. In suka tsine maka ka tsinu. Wani wai ni baba na ai na fi shi gaskiya ko, wallahi ka tsinu. Shi yasa ina ga kakku wasa da babanni ku fa. Duba baba, wallahi duba, in ka ce da babanka ga 10 CD ka ba shi kurun, ya shiga hannun shi yayi murmushi, bukatan ka ya biya ko bai addu'a ba.
Allahu Akbar.
Balantana umma, la ilaha illallah. In ka ce da umma, umma duba umma, ko baka bata komi ba, kai wani magana shi ta fashe da dariya, ka sa mata jin daɗi, hankalinta ya kwanta, albarka ke na cikin rayuwanka. Shi yasa ku je ku duba yara da yawa da suka samu nasara cikin rayuwansu, da albarka shiga cikin rayuwarsu, je ka duba tsakaninsu da iyayensu, yana da kyau su ƙwarai. Wallahi akwai wasu kagansu suna kasan Amerika, bukatunsu na biya. Je ka duba tsakanin iyayensu da iyayensu. Umman na neman zani ta sai mata, umman na neman abinci ta bata, umman na neman kuɗi ta bata, umman in ta tashi ta kai umman, in ta komo ta kai umman, ta je da umman haji, ta je da umman umara, ta kawo umman kaza, ta sai ma umman zinariya, ta sai ma umman takalmi, ta sai ma umman abinci, ta gyara wurin kwanan umman. La ilaha illallah, mustajaba kenan. Ba abin da kake so Allah bai maka. Haka kuma in ta sine maka ka sinu, ba malami da zai sa maka albarka. Shi yasa yana da ban mamaki wani wai shi malamin ga yafi min mana toto. Ba wani malamin da yafi maka umma. Umman ka tafi kowa. Shi yasa nake ga muku in kuna neman biyan buƙata, in kana son ka yanka rago, yanka ka ba ummanka, kaka ba kowa ya ci. Yanka umma na gida ka kawo, za ka yanka ka ce ya Allah zan yanka rago da sunanka, ya Allah ina da biyan buƙata, shi yasa zan yanka ragon ga, sannan ragon ga zan yanka ne ba umma na. Shi Allah ce an biya maka buƙata.
Allahu Akbar.
Allah ka yanka ka yi naman nan roba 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 roba, ka kai wani a gasa, ka kai wani a yi farfesu da shi, a yi komi, umman kana zaune ka kawo gaba, ce a wanga face umma na ci, buƙata ya biya.
Insha Allah.
Kana neman green card ka samu, kana neman passport America ka samu, kana neman aiki mai albarka ka samu. Haka kuma ka bata musu rai, in ka bata musu rai ka kare naka. Shi yasa da yawa sun tsinu saboda suna gaba da iyayensu. Ummanka ta taimaka maka, ta biya kuɗin school fees ka, ta gyara maka rayuwanka, har ta ɗauke ka ta kai. Akwai wasu iyayen suka kai su Turai, amma ya kare yana Mamman girman kai, har ma ka samu wani umman ma na damun shi, umman shi na damun shi. Duk wanda ya ce maka babanka ko ummanka na damun ka, tsinanne ne. Duk wanda ka je wurin shi Eh, har ya ce ƙyale babanka dan iska ne, babban shege ne. Duk yaron da zai zo da batun baban shi wurinka, zai zo da batun umman shi wurinka, yi mai nasiya ya kuma wurin shi da baban shi. Amma duk wanda kaga ka kawo batun ummanka da babanka yana cewa ƙyale su, suna da damuwa ma, baba na da damuwa, komi baba ya ci, baban ka kawo kuɗi ya ci, in baba bai ci wa zai ci? Wani bai cin da baba yake ne shi yasa kake samun lafiya. Wallahi ana iya saboda ima babanka, saboda kyautata ma umma da baba, in shekarunka 60 ne Allah ya barka kai dari. Eh, abin da ba ka tunanin samun shi saboda umma ka samu. Akwai ta bauyan Allah ta ce min Anas, na ce eh, ta ce raina ya bata umma na nake kira. Umma kuma masu albarka fa, in umman za ta yi magana ba ta cewa jawar malami boka, shi ta ce wance da muke makaranta an gwada muna addu'a kaza, shi sa shi ki faɗi. Ta ce malam da na yi shi buƙata na biya. Wallahi umma da kuke ganin ga baka da malamin boka da ya kai ummanka. Umma ya kare kun ba komai suke yi bo. Allah kiyaye ka, ba suna cewa, ba suna ga maku Allah kiyaye ka, Allah kiyaye kan na yafi zinariyan duniya duka. Wallahi shi yasa kun ga ina zuwa ni kullum ma na mai addu'a wallahi. Ya to kaji wani ce shi ma da shi ma da na ce ummi shi ta ce har ƙyale su, kuma umma na lamarin tana da ban mamaki. Na ce ummi wani ya min kaza, shi ce yaran mutane ne kare Allah ya fiye musu. Wallahi ni ita na tana da ban mamaki ne wallahi. Ni ko na zo ne ta dora kaulasa, amma ba ta haka na. Sai ta ce yaran mutane ne in suka lalace iyayensu sun shiga cikin damuwa. Kai wallahi in ka fito gida mai albarka ka gode ma Allah. Sa'an da wasu suka cike nan baka da ba kyau. Sai ka ji in ka ce da in ka koro da ummanka wani ya maka kaza ne ya kaza, sai ta ce Allah shiri da shi bai sani ba ne. Sai ka ji ta ce kamar ummi kaza, sai ta ce ai ba kai dai ya haƙuri, in muka yi addu'a ya samu matsala umman shi ta shiga cikin damuwa. Kaga sin kaya ko? Kaga sin kaya. Amma su da iyayensu ba su wannan sin kaya, ba su wannan sin kaya. Kisa Allah muna roƙonka ka jaye kwanakin iyayenmu, ka jaye kwanakin iyayenmu. Da Allah ya kiyaye ka, Allah sa albarkan nan, ko ku yi wasa da shi, yana da kyau ƙwarai. Mun gane ko? To malam ja mu ce.
رواه الترمذي.
Imam Tirmidhi ya rawaito hadisin ka aka ya inganta, rawahu Tirmidhi. Na'am, ja mu je Ustaz ba Malam Latif.
ومن مكر بالخلق فهو أعجز من أن يمكر بالخالق.
Na'am. Ai ba ima dan adam makirci, ka yi guntu ka yi ma Allah makirci. A sam ka wannan za ka yi kai makirci su ne bayan Allah, amma Allah ka iya ba gajiyayye ma da ya kai ka. Wallahi duk gwanin makirci to gajiyayye wurin Allah kenan. Kun gane ko? Don Allah zan tambaye ku, duniya an tawa makiri irin Fir'auna, amma ruwa galon kaman biyu Allah ya gama shi da shi. A don yan ban sani ba da dai shadewa ba kyau. Ruwan Allah ya gama shi da ruwan gishiri. Am yana ta fama la Allah ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta min al-mufsidin. Akwai shege da ya kai Abu Jahl, Allah gama shi da yara biyu, yara kana wani ya dasa ya dasa, Abdullahi Musir ya fi da wuyansa. Ba wanda ya gaga, ba wani shege da ya gagari Allah. Namrudu Allah gama shi da dogaran shi suka tattaka kai, ƙarshe ma suna takawa, ya ce ku bar takawa. To sarki aza ya ce ku doko katako mu buga, suka ce buga, aka ta buga fine fine hakan ya fashe. Shi yasa duba Allah inda duba kuma inda ya zo maka yana zo maka ta inda baka zata ba ne, ya tujara ka. An iya kayi wani abu kana shekara 30, bayan shekara 60 zai kama ka. Lokacin da ka zama babban malami ko ka zama wani babban sarki ko ka zama wani mai alfarma cikin unguwa, shi Allah ce to yanzu sakayyan da ya zo. Shi sa ku sa hankali, musamman wanda kuka cuce su suka yi shiru. Duba in ka cuci wani ya yi shiru ya fi ban tsoro, amma irin masu kuwa kuwa ne ba su da ban tsoro. Ja mu je Malam Latif.
قال سبحانه.
Allah Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce qulillahu asra'u makra, ay ashaddu istidrajan wa imhalan hatta yadhunna adh-dhann min al-mujrimin annahu laysa bimu'adhab. Qulillahu asra'u makra, yastadrij, kai sai ƙyale ka ya baka lokaci, Ya buɗe maka hanya har ka yi zaton ba kamuwa. Ba ku ga da yawa da suke shigantaka ba, yana musu kan ba kamuwa ko? Allah ce zan maka ne har ka yi tunani ya kare lokacin zan kama ka. Shi yasa Allah ce kulillahu asra'u makra. Shi ce inna rusulana yaktubuna ma tamkurun. Duk abin da kuke na sa malaiku suna rubutawa, na yi maganin ku dai bayan ɗaya. Ja mu je Malam Latif.
والأبرياء المظلومون.
Al-abriya da innocent.
المظلومون.
Wa'anda abriya wanda ba su yi komi ba, they are innocent. Al-mazlumun a tuce su. Na'am.
لهم من يدافع عنهم.
Ba su da kowa she wanda suna ba su da mutane wa ma suna da wanda zai sare musu. Allah ce kana yi ma wani wani bai komi, lahu man yudafi anhu, yana da wanda zai tsare, wanda zai kare shi, wanda zai tsare masa, wanda zai mai sakayya. Abinda kake yin nan, wanda kake tucen nan, akwai wanda zai mai sakayya kanka. Wane ne?
قال سبحانه.
Allah ya ce inna Allah yudafi'u 'anil ladhina amanu. Mu'minai wanda aka tuce su nan, Allah ce ni zan muku sakayya, ni zan tsare ku, ni zan kiyaye ku. Inna Allah la yuhibbu kulla khawanin kafur. Matuca mayodara kafirai, Allah ce bana so, bana tare da su, ban son su ko bani tare da su. Allah kiyaye mu baki ɗaya. Ja mu je Malam Latif.
وعاقبة الظلم وخيمة.
Kai, aqibatu zulm, sakayyan zalunci ƙarshen shi, ƙarshen zalunci wakhima ay mahlakun, mahlakun halaka ne. Zalunci duka ƙarshen shi halaka ne. Makirci duka ƙarshen shi halaka ne. Tsafin da zaka yi ma wani ƙarshen shi halaka ne. Don Allah zan tambaye ku, ba ku ga malumma masu boka da suke bokan nan ba su karewa lafiya ba? Tun ba su mutu ba kaga sinannu ne, masiyata masu wari, yan iska iska haka, da babbu haka, gyaran malam gyaran malam, cizon kure cizon kure, 19 19, ba gansu ba haka suke. Na'am, sai malam ya ce
متوعد صاحبه بالعذاب الشديد.
mutawa'adun, ismul maf'ul kenan ko baka?
Na'am.
Mutawa'adun, an musu duk wanda duk azzalimi, duk matuci mai ci mutuncin mutane, mai ma mutane makirci, Allah ya mai alkawali bil azabi shadid, da azaba mai tsanani. Ko yayi Allah ya kama shi. In dai Fir'auna an kama shi, kai ƙaramin kiyashin gaba.
قال عز وجل.
Fir'auna kuma barin ga muku, Fir'auna fa ko da ma yana tunani in wani abin Allah dai zo, yana tunanin ga inda dai zo yayi kaza yayi kaza, bai tunanin ruwan nan zai samu masala ba. Shi yasa inda baka yi tunani ba wurin masalan ke fitowa.
Haka ne.
Eh, ja mu je Malam Latif.
قال جل وعلا.
Eh, su Allah kenan. Allahu akbar. Shi Allah ya ce mai Malam Latif.
ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا.
Wa man yazlim minkum, duk wanda ya zalunci cikin ku, sawa'un shirka ne ko kuma zulmun nas ba'dhum ba'dha, wanda ya shirka ko wanda ya zalunci dan wansa, domin safin nan shirka ne ko ba shirka ba ne? Makirci zalunci ne ko ba zalunci ba ne? To dukkan su suna cikin zulm, li'anna zulm anwa'. Kun gane ko? Yana da nau'i nau'i nau'i, akwai na shirka, akwai na bawa da bawa, akwai zalunci ma tsakanin mutum da dabba. Akwai dabban da kiyama shalla ƙwace hakinsa ya bashi. Akwai zaluncin mu da ma in an kai kiyama fa wani kafiri Allah zai ƙwace ladan shi ba kafiri, ko bai komi da shi wuta.
لا إله إلا الله.
Shi yasa nasiyan da zan muku, kun ga siyasa ya kai ko? Shi na muku kaman zage-zagen da kuke yi ma 'yan siyasan nan suna yi kuna yin nan, Allah na rubutawa.
Na'am.
Wallahi wallahi in ka zagi Akufo Addo, kaga in wani ya kwashe ladan ka ya shiga aljanna, kaman ciwon shi ba ciwo sosai ba ne, kaman wanda zai karɓi ladan ka kuma ba aljanna wuta. Kai ba kai amfani da shi ba, shi ma bai amfani da shi ba. Wani yana musu kaman cin mutuncin siyasan nan da ake yi, ana cin mai mutuncin junan nan bai komiyo. Wallahi inna rusulana yaktubuna ma tamkurun.
Allahu Akbar.
Ko kasafin da kuke ma juna, wani mashayi ne, wani kaza ne, wani barawo ne, duka yanzu aka an zana ma kowa. Wallahi Allah ya zana, yana cikin abin ganku. Shi ke sa buƙatar ku bibiyan nan. Kuna ganin kamar an je siyasa ba Allah wuri, yana wurin.
Na'am.
Amma kaga samarin sunna suna ciki, wani mashayi ne, wani barawo ne, wani makaryaci ne, wani kaza, wani kaza, Mubarak MB kaza ne, shi ma wanga kaza ne, ana ta yi, ana ta zage-zage, malaiku na zanawa.
Yanzu aka kan page wasu sun yi rubutu rubutu, kaga samarin sunna da kake kimanta shi yana cikin wannan abubuwan nan. Wallahi kuna wasa zai bata muku bukatunku ne cikin hustle field da kuke nan. Ba wanda ya kamata ma yi hankali da Allah kamar wanda ya je nema, domin wurin nan ka sulbe. Shi sa siyasa wayon shi ne, in kana da magana ka je ka yi. In na zo na muku kaza, na muku kaza, na muku kaza, na muku kaza, na yi kaza, na gina asibiti, na yi kaza, na sa yara su je suku, na biya school fees in university, na yi kaza, tsofaffi da suke zaune gida ba su da aikin yi, na yi dabara yadda za yi kowa ya samu na allowance yana samu yana ci, petrol nan da ya sama na rage muku kuncin rayuwar nan, na yi dabara yadda za yi in da shigo da abinci in rage duty nan, ya so in an shigo da abincin nan kuɗin nan ya je kasa a samu a sai da abincin nan cikin sauƙi, motocin da za ku zo da shi nan na rage muku. Ba she ka ce wani barawo ba ne, ba she ka ce wani mashayi ba ne, ba ku gani ba.
Allahu Akbar. Hujja.
Da Allah da wanga da wanne wannan hankali ke ɗauka. Amma kuna yi ku duka Ahlus sunna kuna, ni ba ruwana da yan bid'a da ku Ahlus sunna nake.
Kawai.
Wallahi duk zagin da ka zagi arni an ƙwace ladan shabashi. Hatta ma dabba da dabba da su tuci. Ba ku ga akwai wani rago da na gani kamar lokacin layya ne, shi aka kawo su biyu. Kun san layya ana sayan raguna sosai, to shi aka kawo su ana wasan raguna, ka ja yanka su za yi wasa. Rago kuma shi da ya ga danwan shi rago ya yi haka, shi ma ya ce a ba rena ne. A da ka kai su kusa da juna in ya ga ƙaho a bai yadda. Shi sa ku ga da an kai su no ba magana da su, da ya ga an ce fada ne. Shi sa da ya kai ya gani shi ya koma baya, shi wanga kuma ya koma baya, su sheko da gudu. To kan wani ya fi na wani, ya ji ka shi kuma su koma, ka shi kuma su koma. In ya ji zafi sosai, wanda ya ji zafi sosai da an sheko she gudu. To wani ragon wallahi ko ya ji zafi bai guduwa. Akwai wani da ya sheka bi komowa kap kap na uku kap she wuya ya kare she faɗi. To kaga ragon da aka wuyan shi faɗin nan, ranar tashi alkiyama shi ma Allah ya bashi kafon ya bar wanda ya kara wuyan nan su zo, mu duka muna kallo. She ce ragon ya ce Allah wan ya kara wuya na, shi Allah ce zo ba komi ka rama. To shi wanda ya kara wuyan nan kiyama ba bashi kafo, sha ba wanga kafo, sha ce to rama, she koma kap she kara wuyan. Da ya kara wuyan ka rama na rama, sha Allah ce kunu turaba, to ku duka ku zama kasa. To in rago da rago an ƙwace haƙƙi, kai kana ganin an ƙyale ka. Ka kai wasa saboda wani arne ya ƙwace ladanka ka samu baka samu shiga gidan aljanna, sai ka je wuta. Shi sa siyasa ya kai ku kiyayi mutuncin mutane. Ko arna ne ku sare mutuncinku, kama bakinku. In ba ka ba wallahi ba karewa lafiya. Amma na san wasu ba su ji. Tunda mun faɗi ka ji, kama alaikal hujja ya kare hujja ya sai a kanka. Ba ka ce aka ce ma Allah, ai Allah ni bai waƙa kama ne batun NDC da NPP ake yi. Kai magana ma nan nema. Kana ji duniya ne ka san Facebook kana shigantaka. Lokaci za ka yi shiru ga golayenka. Kana saye ba takalmi, ufatan uratan gurla. Malam Latif ja mu je.
إن الذاهب للسحرة
Allah ce nuzikhu azaban kabira, mun dandana musu azaba mai girma, mai tsanani, mai zafi sosai. Na'am.
إن الذاهب للسحرة
Allah ce malam ya ce mai zuwa wurin safi, mai zuwa wurin masu safi. A saharan nan jamu mai kenan? Jam'u sa'ir ne, sahir guda, sahara eh dewa jam'i kenan. Shi sa sahir guda, as-saharatu jam'i kenan. Mun gane? Almajirai ku ta mutala'a sosai. In kuna yawan mutala'a ya taimake ku wurin abin nan, wurin karatu zuwa gaba, don mutala'a da muhimmanci. Sannan da ka karanta, in da ka zo ka yi karatu, yi ƙoƙari abin da za ka karanta na karanta shi sosai ka gane. Kai maka kamo kayan jin larabci ka faɗi. Yi mutala sosai. Shi yasa malumman da suka kawo maudu'i da ake cewa mutala, kuran sharin su ko yana da kyau ƙwarai, mutala ne yana da kyau. Sannan in kun iya kuma ku koyi da taliban ku mutala. Na'am, ja mu je malam Latif.
إن الذاهب للسحرة
Azahiba shi mai zuwa wurin safi kenan, masu safi. Na'am.
فريسة للشيطان.
Sacrifice ne. Zuwan ka kurun kaman ka doki kanka ka ba shedan. Kaman yanda mutum zai doki a baka ragon layya. Kun gane ko? Ka zama ragon layya. Ka zama ragon layya. Aha, game.
في الخروج من الدين.
Na fidda kai cikin addini. Kana zuwa wurin shi kurun ka zama sacrificial lamb. Eh, kurun ka zama sacrificial, ka zama mai dhahiyya. Da ya ce farisatun bi ma'ana sirta min dhahiyya. Zuwa wurin kurun ka kare naka. Na malam Latif.
نسي أن الدنيا قصيرة.
Ya manta duniya kwana kadan ne. Duniya kwana nawa? Iyayen mu Allah saka da suka ce duniya kwana nawa? Kai wani bahaushe ma ce duniya budurwan wawa. Wawa na bin budurwa ba ta son shi. Yayi haka yayi ya kare yayi wahala ta kare ta je wurin wani. Haka duniya take. Na'am.
وأنه يوسد في قبر مظلم بمفرده.
Yuwassad za a shimfida ka cikin ƙaramin kabari. Kamar da Abu Talib ya ce ma Annabi Muhammad lan yaslu ilayka hatta wassad fi turabi dafina, har lokacin da za a shimfida ni a cikin kabari a zuba min ya sunan shi wato turbaya.
صلى الله عليه وسلم.
Fi muslimi fi qabrin muslim, za a sa ka cikin ramin kabari.
مظلم بمفرده.
Wannan ramin kabarin nan ga duhu, babanka da yaronka da kaninka da wani ne su suka zuba laka. Ana iya ma bayan an rufe kan nan wani wuri akwai rami, shi maso yake ci Ali kenan, Ali kenan. Zuba kasan nan soyayya kenan. Kuma kana ciki fa ana zuba kasa, ga zafi, ba air condition ba komi. Kun san air condition da AC shine illa man ata Allah bi qalbin salim.
Allahu Akbar.
Tauhidi shi zai buɗe maka air condition cikin ramin kabari. Na'am, Malam Latif.
وسيقف بين يدي حكم عدل.
Zaka saya baina yadayi hakam adl. Man huwa al-hakam al-adl?
الله.
Allah. Zaka saya tsakanin mai hukunci da adalci. Ga ƙarfi hukunci, ba wanda zai iya sare hukunci. In Allah zai hukunci ba wani, mu za mu zo mu defending shi, mu za mu zo mu yi kaza, sam kowa na ta kan shi. In ka ce ma si ke zo ya ce ta kana nake nafsi nafsi. Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni.
يومئذ
Yaqifu bayna yaday hakamin adlin ya'khudhu minhu.
يأخذ منه للمسحور.
Duk wanda ya ma wani safi ka sai a gaban Allah, Allah ya ƙwace. Wanda kai masafin ne ya ƙwace hakkinsa ya bashi, wanda ka tuci ya ƙwace hakkinsa ya bashi, wanda kuka yi ma kazafi kuka musu maganganu maza. Abinda nake son ku sani ma, in siyasan ga ya tashi ko ya kamata ku bar arnan nan su gane ku musulmai ne. Kun gane, in su suna shirme shin ku kuna maganganu za su adana wanka bai ce amin Islam amma min ya sa. Me yasa kai baka faɗi wani ce musulunci bai barin haka? Musulunci bai barin haka. You should always be guided by Islam. Kun gane ko? In kana cikin abin nan ko kuma you must be guided by the principles of Sunnah, the methodology of Sunnah. Ko ina zaka shiga, ya kamata ka yi unique. Abubuwan da wasu ke kai ba ka yi. Har ya tambaye ka me yasa, shi ka ce ni musulunci na bai bani dama ba. Kun gane? Shi ka zama me? Ka zama unique. Amma wani na ganin kamar in ya shiga cikin siyasa ya yi komi, hanyar wutan ka kenan. Baka yi hankali ba. Shi yasa ka ga samari da yawa suna keep fit, da su ake keep fit da matan mutane. Ku ta yi, ka ku bari. Kai keep fit cikin jahannama. Ja mu je.
جزاء ما تسبب في سحري.
Sakayyan dalili. Ai kai ka je aka mai safi ko? To ka sha sakayya. Na Malam Latif.
فأعلن توبتك أيها الذاهب للسهرة.
Allah ya saka da alkhairi malam. Malam ya ce fa'alin, malam ya ce to duk wanda ya yi zalunci yayi ma wani tsafi, ya tuci wani, yayi ma wani safi, ya kai wurin wani boka, duk wanda kuka tuci, malam ya ce lokaci bai kure ba, a'lin taubatakum, ku yi tuba. Kaga ai magana mai zafi an kare an ce a tuba.
نعم.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله كم إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر. الله ساكن الخير.
آمين.
يأتي فأعلن توبتك. ما لا يأتي كي سوري كغغوت توبة. Na'am.
أيها الذاهب للسهرة.
Ya kai mai zuwa wurin malumman boka, ya ke mai zuwa wurin masu safi, ya ke mai zuwa wurin masu tubbu, ya ke mai zuwa wurin masu duba. Malam ya ce ki tuba don Allah na karɓan tuba.
واحلل عقد سحر من سحرته.
Sannan in kun yi safin ku je ku duk safin da kuka kulla ku je ku kwance. Wani yanzu haka da kin kwance magana ya kare. Kun gane? Duk abin da muka faɗi da hukuncin an ka tuba magana ya kare. Wallahi kai wani makirci ka ce Allah makircin da na yi ga ka yafe min na tuba ya kare. Kun gane? Sannan bayan ka tuba kuma ka curka bari. Kun gane karatu? Ja mu je.
قبل أن تدور عليك الدوائر.
Qabla an tadura alayka ad-dawa'ir, gabanin a yanka ta tashi. Eh.
Gabanin ranar kai kai, qabla an tadura alayka ad-dawa'ir. Ai yana zuwa eko na ba, eko na ba, ko ba ka ba?
نعم.
Akwai turanci da akwai da kuke cikin turanci, what goes around, what goes around comes around. Shikenan, qabla an tadura alayka ad-dawa'ir, what goes around comes around. Kama tudinu in yau kai dariya, malai ce tuba gabani a maka dariya.
تدان.
To she me kuma Malam Latif?
التحصن من السحر.
Yanda za mu kare kanmu ko an muna safi bai shiga. Yanda za mu sare kanmu ko da an yi me, an yi safi bai me, at-tahassun, al-hisn. Yanda zaka kaga aka ce maka at-tahassun nan ko kuma al-hisn nan, jami'i shi shine mai husun, al-makan al-muharraz alladhi la yusalu ila dakhilihi. Yanda zaka yi addu'o'in da zaka yi da abin da zaki yi, ko an je wurin malumman boka ko an yi safin, bai kama kashe kallo. Ka san wanga yana da muhimmanci ko? Yaushe za mu yi karatun sabon sati? Insha Allah. Bayan Allah, amfin mu ya bulo. Kuma amfin nan wanda ya sai muna amfin nan, Allah ya saka mai da alkhairi. Kun san amfin gafa wanda ya sai muna wanga amfin gaba shekara 10 kenan. Da na tambaye Ja'far ya ce malam, ya ce Anas 10 years kenan. Mutum ya sai amp 10 years ana amfani da shi. Yanzu aka ya bulo. Muna neman amp babban 7,000 Ghana cedi. Sannan za mu sai kanana fudu 2,000 kuma guda fudu. Za mu sai babba guda 7,000, sannan mu sai 2,000. Mun gane? Shi babban yana connect cikin masallaci. Kananan nan kuma za ba speakers nan, kowane speaker amp guda, kowane speaker amp guda, kowane speaker amp guda, kowane speaker amp guda. Wanda ya sai aka zo aka kafa cikin masallaci, duk karatun da za yi nan kana da abin da ake cewa sadakatun jariya. Kaga ba wata ka kai Turai ta gudu bo. Amp ka sai. Amp kai ne? Amp ka sai. Shi sai yanzu haka ya kamata mu sai amp 7,000 Ghana cedis. Sadaqatun jariya. Manzo Allah ce idza mata Ibnu adam in qata amaluhu illa min thalathin. In ka mutu aikinka ya kare shi abubuwa guda uku. Shi manzo Allah ce me? Sadaqatun jariya. Allahu akbar. Ita wanda bata da lafiya za mata operation na. Wata ce manas ga 4000 a bata ja mata jinya. Wallahi yanzu maracin malam Latif ya bata kuɗin, tana ta addu'a. Wanda kika ba da kuɗin kima Allah miki albarka, Allah saka miki alkhairi. Da ta yi rijiya, rijiya za ta tone rijiya. Ta ce malam zan tone rijiya kuma zan aiko maka kuɗi ka tone ni wannan rijiyar. Amma tun da bata da lafiya zan ba da kuɗi a mata operation, a mata surgery na next week kuma tone rijiya. Kana kabbara ma kai shiru. Kajo za ta tone rijiya, kuma rijiyar nan Allahu akbar tana da danwa ya mutu. Ta ce malam ina son tone rijiyar nan in bashi lada ta zuwa gare shi. Kai wallahi mata, in baka da mata cikin rayuwanka ka gaji. Shi yasa na gaya muku ba mugaye ba ne, mu ne mugaye. In ka ga mace muguwa, namiji ya training ta. Wallahi dan ba su da tactics muganci, mu ne trainers. Ta ce malam ga kuɗin abiya, sannan next week kuma zan aiko da kuɗi kuma a tone rijiya. Shi yasa yanzu muna neman mai son ruwa an tone mai rijiya ya shafi sabilillah. Ni dai ban tone, akwai rijiyar su irin akwai rijiyar Abuwa Kasin nan, ni ban tone irin wannan. Na tambaya Abuwa Kasin suna ana hakawa ne. Na Abuwa Kasin nan ku bar tone mai wannan, ku ta mai na mashin nan yafi. Shi kuma yana yin haka ne don kai wahar da ku. Amma ni gani nike yi shi rijiyar shin nan wanda irin wanda yake tone wannan, a yi na mota, a kawo babban mota a buga tsakanin 2 hours ruwa ya zo, a sa abu a bayar shi kenan. Amma yana da tsada ne. To ka gani ko? To she shi ya kawo mai sauƙi yadda kowa zai iya yi. Amma abun za ka yi, inna Allah tayyibun la yaqbalu min al'amali illa tayyiba. In za ka yi aiki kai mai kyau.
Yasa malam da ta ce malam rijiyar nan ina son na shiga mutane, na ce ni ban tone na shigan mutane. Ni in zai ma mutum rijiya ina biyan kuɗi mota ya zo sai ya buga ya kawo ruwa. In ba wannan ba ne akai wani wuri. Ta ce to malam na yi wannan. Shi sa sabon sati mun tone wannan rijiyar na insha Allah. To yanzu ka ji wa mace ta ba da kuɗi aka yi ma wani surgery, za ta ba da kuma ruwa mutane su sha. Ni da kai me muka yi? To gashi nan za su yi amfin masallaci. Da shi ake karatun gafa yanzu unguwa kowa na ji. Amfin ga. Innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah. Ba wanda suke ga aikin sai man amana billahi, sai suka imani da Allah. To ga wani Allahu akbar. Ikon Allah. Wanga kuɗin ga yana diwa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ko ban kira da kyau ba ko? 1 3 4 5 6 7 8 9 10. Allahu akbar. Wani ya sai amfu guda.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Na ga muku akwai me? من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Ga wani ya sai.
Allahu Akbar.
Lokacin da wani ke shegantaka, lokacin wani ke son ya aikin Allah.
Allah saka da alheri. Allah biya shi.
To saboda wanga Ahlus sunna da ku kwantar da hankalinku, ku bar damuwa da damuwan wawancin wansu.
Allahu Akbar. Wallahi.
Wallahi in ka damu da wawa baka da hankali.
Sama.
Yasa Allah ba ku lafiya.
Amin.
Wanda ya sayi wanga amfun ga muna roƙon Allah ya sa ya zama sadakatun jariya. Ya ton na 2000 na mun fi da guda sauran uku. Sauran na 7000 nan shi babba ne, shi ke ɗaukan karatun duka. Shi yasa muna roƙo ya kamata mu samu wanda zai sai muna na 7000 nan. Yanzu ga 2000 shi mun fi da guda cikin huɗu kenan ko? Sauran shi na 7000 nan muna neman wanda kuma zai ce Anas ni na sai na 7000 nan. Allah ya saka muku da alkhairi. Ubangiji Allah ya biya ku, ya yi rayuwanku albarka. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت. أمانة فون أوديو كايكو منغا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da farko ina godiya ga Allah
Oh, to oh, wanda aka mata matan ga ita ma ba ta bari. Wanda aka mata operation nan kenan ta turo audio kuma na godiya. Mun buga muku ne. Ah, to kaji ahli sunna kenan suka ce malam ba mu so, innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukura. Ta Allah ya saka, Allah ya biya. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نسالك ايمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب. ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم اكفنا الماكرين بما شئت. اللهم اكفنا الحاسدين بما شئت. اللهم اكفنا المنافقين بما شئت. اللهم اكفنا المبتدعين بما شئت. اللهم اكفنا المشركين بما شئت. اللهم اكفنا الحاقدين بما شئت. اللهم اكفنا السحرة بما شئت. يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم وأنزل عليهم عذابك ورجزك. اللهم وأرنا فيهم عجائب قدرتك يا الله يا رحمن يا رحيم يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لنا ذنوبنا جميعا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لعبدك الشيخ آدم بابا. اللهم اغفر لعبدك الشيخ عبد الصمد. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعلها حفرة من حفر النيران. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.